Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aiki. Cikamakin annabawa Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai ceton mu ranar tsayuwa. Wannan littafi da labarin da ya ƙunsa duk mallakar marubuciyar littafin ce, saboda haka sai a guji juya shi ko sarrafa shi ko labarin da ke ciki ba tare da izininta ba. Idan kunne ya ji, Hausawa suka ce gangar jiki ya tsira. Haka kuma labarin da yake wannan littafi duka ƙagaggen labari ne, an yi sa ne don faɗakarwa da nishaɗantar da mai sauraro da masu karatu. Saboda haka sai a guji yin zargi ko kuma zaton cewa an yi wannan labari ne domin a musguna ma wani ko wasu. Haka sunayen da suke ciki na mutane da na garuruwa da wuraren da aka sa a wannan labari, an sa ne kawai don ƙayatar da labarin. Haka kuma zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa saƙona ga ɗimbin jama'a masu sauraronmu a ko'ina suke. Gaisuwa tare da fatan alkhairi. Mun gode da addu'o'inku da kuma fatan alkhairi da kuke mana, wadda addu'o'in da kuke mana da fatan alkhairi shi yake daɗa ba mu ƙarfin gwiwa na kawo muku daɗaɗɗen labarai da suke faɗakarwa da nishaɗantarwa, ilmantarwa da dai sauransu. Haka zalika, ga mu gare ku yau ma ɗauke muku da sabon labari mai taken Mafarin Lamarin, littafin Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno. Tare da ni naku ɗan Hamza na karanto muku shi. Haka kuma gani gare ku da ƙoƙon barata. Na wata ‘yar uwata da take fama da larura. Ga mu da ƙoƙon bara gare ku ‘yan uwa da abokan arziki da masoya. A taya ta da addu'a. Allah ya yi mana maganin matsalolinmu gabaki ɗaya. Wannan kenan. Mafarin Lamarin, littafin Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno. Idan ba ku manta ba, a littafi na uku mun kwana kan inda suke shawarwarin yadda za su yi da kuma yadda idan har Salisu ya bayani asirinsa ya gama tonuwa. To, Hajiyar da take gefe ta ja tsaki ta ce, "Inda ni ne nake da matsayin kifidi." Cikin takaici da ɓacin rai ta ɗago ta ce, "To Hajiya, ya zan yi?" Matar da aka kira da Hajiya ta ce, "Zo ki ji yadda za ki." Tana matsowa ta raɗa mata magana a kunne, ta yi shiru tana nazari ta ce, "To bari dai mu gani, ni yanzu ma ciwon nan ne wadda ya kasa warkewa shi yake ɗaga mini hankali. Shi ya sa ma na tsaya ban dasa daga inda nake ba." Alhaji Idi ya kalli ciwon ya ce, "To ai ya warke ma, dan dai kawai bai gama bajewa ba ne." Fidi kuwa ta ce, "Kai kake ganin haka, amma ni fa na san bai gama warkewa ba." Mahabub ya kalli Muslima ya ce, "Na gode da shayi." Ta dukar da kanta, mamakinsa ya ƙaru da bata tambaye shi komai akan wayar da ya yi ba. Yana son macen da bata cika shiga sabgar aikinsa ba. Inda Farida ce sai ta ji komai sannan za ta bar shi. "Sadauki, zan je in kwanta, wallahi bacci na fara ji." Mahabub ya kalle ta a zuciyarsa ya ce, "Ashe kalar cakulet ma ta fi fara kyau fa." Saurin kawar da zancen yayi ya ce, "Ok, ki je ki kwanta sai goben."
Ta ja ta tsaya kuma ta yi nare-nare da idanu yayin da za ta zubo da ƙwalla. Tana wasa da yatsunta ta ce, "Za ka zo goben kuma?" Ya salam, abin da ya furta a zuciyarsa kenan. A fili kuwa murmushi ya ce, "Insha Allahu." A hankali yake kurɓar ruwan Lipton ɗin har ya shanye. Jabir ya fito suka wuce. Kwana biyu Mahabub sai ya tsiri zuwa asibiti inda aka kwantar da Salisu ba tare da kowa ya sani ba, domin kuwa ya yi ɓadda kama ne. Yau ma kamar kullum yana sanye da rigar sanyi mai jikin launin mage, ya ɗora hular rigar damisa a kai. Ya hango wasu mutane biyu suka wuce, hankalin kowa baya kansu, don haka suka shige wani ɗan lungu. Sai can ya ga sun fito, mutum ɗayan yana sanye da kayan likitoci, shi kuma ɗayan yana bin sa a baya. Abin ya ɗaure wa Mahabub kai, don haka sai ya ɗaga waya ya kira 'yan sandan da suke gadin Salisu ya ce, "Akwai wasu mutane da suka shigo yanzu, ban yarda da su ba. Idan ɗakin da Salisu yake suka shigo, kada ku musu gardama, gani nan zuwa." Ya kashewar yana kallon su ba tare da sun kula da shi ba. Ɗayan ya yi waje alamun yana gadi, yana ganin masu shigowa. Shi kuma mai sanye da kayan likitocin sai ya nufi ɗakin da Salisu ke kwance. Hakan ne ya baiwa Mahabub ƙwarin gwiwan tabbatar da zarginsa, don haka sai ya bi bayansa don ganin me yake shirin faruwa a ɗakin. Har sai da ya tabbatar ya shiga ɗakin sannan ya miƙe ya bi bayansa, sai da ya zo daidai bakin ƙofan kafin ya cire hularsa. Yana shiga mai da ƙofar ya rufe ta ruf. Daidai shi kuma lokacin da ya zaro allurar da ke ɗauke da guba a cikinta. Ido huɗu ya da Mahabub, take gabansa ya faɗi ya bada wani irin ras ras. Mahabub ya miƙa masa hannu suka gaisa, ya ce, "Kai ne daktan da kake kula da shi?" Cikin ƙyarma da tsoro ya ce, "Eh, ni ne, jiya aka dawo da ni nan ɗin." Mahabub ya ce, "Allah sarki, to da kyau. Bari in ga allurar mana." Nan take aka shiga kallon kallon. Mahabub ya sa hannu ya ƙwace allurar yana dubawa. Shi kuwa a lokacin ne mutumin yake ƙoƙarin guduwa. Amma ina, Mahabub ya sa hannu ya tsinka masa mari. Ya riƙe ƙugunsa ya ciro bindiga. Zuciyar Mahabub na ta farfasa, ya finciko shi ya ciro ankwa suka sa masa tare da yaransa suka tankwasa ƙeyarsa. Mahabub ya shafi kan Salisu ya ce, "Insha Allahu kana tare da kariyar Ubangiji a koyaushe." Gun likitan ya je ya faɗa masa abin da yake faruwa. Ƙarar bindiga da suka ji na tashi daga gaba ɗaya daga cikin asibitin nesa suka ruɗe suka fara guje-guje. Cikin sauri Mahabub ya ciro bindigar sa ya waje ba tare da tsoron komai ba. Yana fita ya ga samu gawar wadda suka kama a ƙasa, ga motar da ta zo ɗaukan ɗaya daga waje bakin gate ɗin, su kansu security ɗin sun gudu. Mahabub ya dinga harbi wadda za mu iya cewa harbin iska kawai yake, don tuni sun fisgi motarsu da gudu sun bar masa gawa a wajen. Mahabub ya saki ƙara wadda shi kansa bai san ya sake ba, ya durkusa a ƙasa ya bugi ƙasa da ƙarfi yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shiru yayi ba tare da ya ɗago ba. Jabir ne ya ƙariso sakamakon maganganun da ya cika cikin gari kan abin da ya faru. Kamar dama jira suke, Jabir ya bada umarni a ɗauki gawar a kai shi wurin ajiye gawarwaki. Ya sa hannu ya ɗago Mahabub suka shige mota, direban 'yan sanda ya ja shi suka wuce ofis. Da gudu aka buɗe masa ofis suka shiga. Mahabub ya dafa tebur yana nazari yana ambatan Allah saboda lamarin nan. A hankali ya ɗago yana magana da Jabir. "Jabir, na daɗe ina jiran wannan ranar, sai gashi ta zo, na kama shi, amma sun bi sun kashe shi." Jabir ya dafa shi ya ce, "Abokina kenan, kada ka damu, kada wannan ya dame ka. Godiya za ka yi wa Allah da ya fara nuna maka alamun kana da nasara a kansu. Kada fa ka mance don sun kashe shi ba wai sun kashe mana Salisu ba ne. Ka kwantar da hankalinka, mu samu mu zauna lafiya da manyanmu, mu fito mu yi zama da shugabanninmu mu samu mafita." Mahabub ya ɗago ce, "Jabir, ina manyan suke? Su waye shugabannin? Na gaji da aikin nan Jabir, insha Allahu na kusa cire wannan uniform ɗin daga jikina don na karaya. Ba don na karaya kuma zan cire wannan uniform ɗin ba, a'a. Sai.
Don gudun ƙazantar da yake cikinta. Ƙalilan ne masu tsoron Allah. Daga nan dai suka ci gaba da hirar duniya da matsalarsu. Kwanansu 3 kenan bai leƙa gidan Jabir ba, abubuwa gaba ɗaya sun caɓe masa don ma Jabir yana gefensa ne. A gajiye ya dawo gidan, abin mamaki Farida ya gani ta maƙalƙale shi har cikin ranta ta ji sanyin kasancewarta kusa da mijinta. A kunnensa ta rinƙa raɗa masa, "Sannu da zuwa mijina." Duk da yana cikin damuwa, hakan bai hana shi jin sanyi a ransa ba. Gimbiya, me yasa baki faɗa min zaki dawo ba? Dariya ta yi ta sa kanta a gefensa tana ɓoye fuskanta, ya sa hannu ya ɗago fuskarta ya ce, "Ni ma zan rama abin da kika yi min." Ya shafi gefen fuskanta ya ce, "Kin ƙara kyau da ƙiba, zo mu je in ji me mama take baki haka." Ta bar ɗanta yana ta ramewa. A gaskiya Mahabub ya sake yarda in har mace tana cikin gida, kuma macen ma na matarka mai hankali da nutsuwa, babu shakka za ka samu nutsuwa. A daren nan fa ya ƙi barin ta kwanta, da kansa yake janta da hira, so yake su yi hira sosai don ya yi kewarta. Washe gari sai wajen ƙarfe 10 ya fita, sai da ya biya ya je ga ya ajiye Ansar a gidan Jalila da kayan makarantarsa, sannan ya wuce ofis. A nan ne ya samu aiki a jibge yana jiransa. Ɗaya daga cikin yaran nan nasa ne ya shigo hannunsa ɗauke da takardu, yana masa bayani akan yadda suka yi iya bakin ƙoƙarin sojin binciken masu hannu a wannan aiki. Mahabub ya kalle sa ransa a ɓace ce, "Kullum idan an yi magana ku ce wai kuna bincike, kuna bincike. Wannan shashanci ne, don haka a gaggauta akan binciken nan, ba na son wani jinkiri ko ɓata lokaci, za ka iya tafiya." Ɗan sandan ne ya sara tare da cewa, "Sorry sir," sannan ya fice. Mahabub yana zaune a ofis ɗinsa har lokacin sallah, yana yin sallah ya wuce asibiti don dubo jikin Salisu. To jiki dai za mu iya ce alhamdulillah, sun ce dai yana samun sauƙi sosai, don haka ya duba yanayin tsaron asibitin ya ga sun sake tsananta tsaro, ya yi hamdala ga Allah ya koma ofis. Wannan kenan. Kusan 6 ya wuce gida, ko leƙa su Ansar ma bai ba, hankalinsa yana kan Farida ɗinsa. Yana isa gida ta tare shi kamar kullum, wanka kawai ya tafi masallaci, sai da ya isha'i ya dawo gida. Lokacin da Farida ta riga ta gama kimtsa komai, kai tsaye inda aka ajiye masa abinci ya nufa. Cokali biyu yayi, yana yin na uku kenan Farida ta fara masa shirmen tambayoyin da yake sa shi hasala, amma wannan karon ya dake kawai yana ba ta amsa. Kallonsa ta ce, "Ashe an ga Salisu shine ko ka faɗa mini?" Ɗaure fuska ya ce, "Eh, an gan shi." Ta ce, "Ayya, har ma ya bani tausayi." Mahabub ya kurɓi ruwa ya ce, "Ba Salisu ne abin tausayi ba, waɗanda suka masa wannan abin su ne ababen tausayi, domin a yanzu su ya fi dacewa su tausaya wa kansu da kansu, ba wai shi Salisu da yake cikin kariyar Allah a yanzu ba." Farida ta ce, "Gaskiya ne, Allah dai ya ƙara kare mu, don hankali yana a tashe yake akan diamond ɗin nan. Wai ma har yanzu lambar Ma'aruf ɗin ba ta shiga ne, gara ya zo ya kwashi abinsa fa." Mahabub ya ce ya same shi, sun yi magana sosai. Tara Farida ta amshe, "To ya kuka yi kenan?" Abincin ya ture saboda tambayoyinta sun fara ƙosar da shi. "Na kula kina gab da ƙwace kayan aiki na ki koma 'yar sanda. Kullum ina faɗa miki ki fita harkar aiki na kina ki." Yana magana yana tafiya. Baƙin ciki ya kama ta wani lokaci Mahabub kamar mai aljanu. Ta ja tsaki ta miƙe ta bi bayansa, a kwance ta same shi, don haka ta ɗan kwanto a bayansa ta sakalo shi ta ce, "Ka yi haƙuri mijina, ba zan ƙara ba." Ya ware mata hannu. "Me kika yi min to?" Ta kasa ba shi amsa saboda yadda ya kafe ta da ido. Dole ya ajiye duk wani ɓacin rai ya biye mata. Da safe yana kallonta tana shiryawa, mamaki ya kama shi, ya zauna yana kallon ikon Allah. Yana nan a zaune ta sake shigowa falon ta ce, "Mijina, ka san saurin me nake ko wurin da zan je? Gidan Jalila nake son zuwa." A gajarce ce, "Yin me zaki a gidan Jalila?" A yadda ya bata amsa jikinta ya matuƙar sanyi, don haka ta dawo ta zauna ta ce, "Tunda na dawo ba mu haɗu ba, shi yasa nake son zuwa." Kwanciyarsa kawai ya rufe ido ruf, sannan ya ce, "Ba za ki je ba." Farida ta turo baki ta koma ta zauna gefe. Da ya ga zai sha wuya gun hana ta, ƙila ma ta yi masa fushi, sai ya buɗe idanunsa ya ce, "Come on my Farida, ba wai ina nufin ba za ki je ba ne. Kin ga ke ce babba da ita, Kamata ya ce ita ta zo ta gaishe ki, amma yanzu idan kika kwashi ƙafa kika je, raini da rashin kunya za su ƙaru su shiga tsakaninku. Shiru ta yi tana jin zancen mijin nan nata, haƙiƙa ya ratsa ta. Ta ce, to yanzu na gamsu, amma yaushe ne Ansar zai dawo? Sai an kuma. Ya faɗi haka a zuciyarsa, amma a fili kuwa murmushi ya ce, ba zan iya yi wa Jabir wannan tambaya ba, amma idan aka kwana biyu zan sa Jalila ta kawo shi. Nan da nan ya shigar da ita. Ƙarfe 10 kuwa ya shirya ya wuce gun aiki. Kewar Muslimar da tunaninta suka taru suka hana shi aiki gaba ɗaya, jinsa yake yi kamar mara lafiya. Don haka ne kai tsaye kuwa ya miƙe kama hanyar zuwa gidan Jabir. Yana isa kuwa ya fakin a ƙofar gida, ya yi shiru. Yana fakin, ya yi fakin ɗin motarsa ya fito, sallama ya yi shiru ba a amsa masa ba, don haka sai ya sa kai kawai cikin gidan. Ansar ya gani ya fito da gudu yana ƙyalƙyala dariya, shi kansa Mahabub mamakin dariyar yake yi. Don haka ne sai ya harɗe hannayensa yana son ganin abin da ya bashi dariya. Tun da ya kula shi kansa Ansar ɗin bai gan shi ba, ƙoƙarinsa kawai ya samu wajen da zai ɓuya ne. Musulmar ya gani ta fito da gudunta tana sanye da riga da wando ‘yar Pakistan, kanta babu ɗan kwali, yarinya ce sosai, don sai yanzu ne ma Mahabub ya sake ganin yarintarta, gashi kanta ya sha gyara. Wannan ke nuna lallai Jalila ta iya kula. Muryar ta ke faɗin, na rantse yau sai na da ke ka tunda baka ji. Daga inda ya ɓoye ya sake ruɗewa ya fito ya ƙanƙame ta ta baya yana faɗin, sorry Anti Muslimat, ba zan sake ba. Gaba ɗaya suka faɗa kan kujera suna dariya. Ɗago shi ta yi ta kai masa ɗan duka a baya, sannan ta haɗa fuskanta da nashi ta ce, biya mini haddar da na yi maka jiya sai in baka wannan sweet ɗin. Ansar ya maƙe kafaɗa ya ce, sai dai idan zaki kai ni wajen Daddy na mu gaisa sai mu dawo mu kwanta. Kwanciya ta yi tana murmushi har da limshe idanu. Ansar ya hau ruwan cikinta ya riƙo fuskanta kamar yadda yara suke yi idan suka so nishaɗi. Ya ce, Anti Muslimat, zaki kai ni gun Daddy na? Muslimat ta ɗan bugi fuskansa ta ce, kai wace ce ma Anti Muslimat ɗin tukun? Ya nuna ta da hannu, ta riƙo hannunsa ta ce, a'a, ni dai Muslimat suna na, ka kwantar da hankalinka yaro na. Duk inda Daddy Sadauki yake na tabbata zuciyarsa tana tare da mu. Ba za baka gani ma na rame ba? To ni ma damuwar rashin Daddy Sadauki ne kawai ke damuna. Yaron dai bai fahimci abin da ta ce ba, don haka sai ya ɓata rai ya ce, ni sunan Daddy na ba sunan shi ba kenan. Musulma ta zaro ido ta ce, au sorry yaro na, kuskure ne, na manta. Suka tuntsire da dariya tare da rungume junansu. Muryar Jalila suka ji tana magana daga cikin, Musulma, wai ba za ki daina biye wa Ansar kina wannan wasan ba, ba za ki huta ba ko? Musulmat ta ce, anti ke ma dai kin san halin Ansar, in dai zai ganni a kwance ya dinga jana kenan, ni kuma ba zan ƙyale shi ba. Ansar kuwa ya riko hannunta yana janta. Daidai nan Mahabub ya yi ƙoƙarin ficewa daga inda ya ɓuya, amma ina, sun gan shi. Sai dai kawai ba yadda ya iya, suka ji motsinsa, idanu kawai suka zuba wa juna. Ansar ya ruga da gudu ya kankame shi yana, abbansa, abbansa, Daddy sannu da zuwa. Mahabub jikinsa ya gama mutuwa, ya shafi kan yaron tare da samun gu ya zauna yana cewa, babana ya makaranta? Lafiya lau Daddy. Daddy, wai in ji anti sunan ka Sadauki? Mahabub ya kai kallonsa ga Muslimat wadda ta takure wuri guda, duk jikinta babu inda baya kyarma. Ya dawo da kallonsa gare shi ya ɗaure fuska haɗar ya ce, kada na sake jin wannan suna a bakinka, in ba haka ba zan zane ka. Tun da Ansar ya ga haka ya shiga hankalinsa ya ce, to Daddy. Daga nan ɗakin ya ɗauki shiru. Musulma tana neman hanyar ficewa ya ce, zo nan tukunna, zo nan my Israt. Ko motsi ba ta yi ba, sai dai kawai sai da ya sake maimaitawa ta dawo gabansa ta durƙusa. Gaba ɗaya kan Mahabub ya ɗau zafi, yana sanya mata faɗa akan yadda take fitowa babu ɗan kwali, amma ya kasa. Sai ya buge da ya mata nasiha kan idan an maida ita gidanta ta kwantar da hankalinta. Yana gamawa ce, sannan kada fa ki mance da igiyoyin wani da suke kanki har guda uku na aure. Duk abin da zaki yana da kyau ki san yana da haƙƙi a kanki, sai dai fa duk abin da yake aikatawa idan Allah ya so sai ki ga ya kai shi aljanna, amma ke kuma Da kike gani baki aikata makamancin abin da ya aikata na laifinsa ba, sai ki ga kin shiga wuta. Wa iyazu billah, ba fata nake miki ba. Sannan kuma fa ki rage wannan shaƙuwar da kika yi da Ansar, domin nan da kwanaki 3 Jabir zai mai da ke gidanku. Kin ga kenan daga ke har shi za ku shiga matsala, musamman ma shi da ya kasance ƙaramin yaro. Ganin fa ya sa ta fara kuka ne saurin cewa, "Maza ku tashi ku je ku ce wa Jalila ta zo." Musulma ta ji daɗin zaman gidan nan sosai har ta mance da cewa wai gidan horo mahaifinta ya kawo ta fa. Ansar ma ya bar hannun mahaifinsa ya bi bayan Muslimat, yana zuwa ya kwanta a bayanta. Jalila ta fito da sauri ta ce, "La ya sannu da zuwa." Harara ya sakar mata ya ce, "Me yasa kullum ba kya jin magana, baki da wayo ne? Kina sane da yadda yarinyar nan take cikin damuwa, amma shine kika bari Ansar ya shaƙu da ita ko? Ni fa na kawo shi nan ba dan ya shaƙu da ita ba ne, na kawo shi ne don ya sake ya ɗebe muku kewa." Jalila ta yi shiru, ta yi raurau da idanunta kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Wallahi yaya, ko kai ka zauna da yarinyar nan dole sai ka shaƙu da ita. Ni kaina na tausaya mata, sai dai babu yadda zan yi ne, komai kaga ya faru haka Allah ya tsara." Mahabub ya ce, "Oke, ya ishe ni, ki fara shirin rabuwa da ita don nan da kwana 3 za a mai da ita. Sannan a daina barinta babu hijabi ko ɗan kwali." Jalila ta ɗan ɓata rai ta ce, "Yaya, waya na ga kamar ka ƙosa ne Musulmar ta tafi, ko dai dan matsalan ta ne kawai?" Buɗe ido ya kalle ta sannan ya ce, "Jalila, yarinya ce ke ƙarama, shi yasa ba za ki fahimta ba. Kina ganin idan Alhaji Idi ya san matarsa tana hannunmu ba matsala ba ce? Kina ganin idan Farida ta san har yanzu ban rabu da Muslimat ba, ba matsala ba ce? Ko kuwa kina ganin idan iyayen Muslimat suka san ni ne sadaukin da Muslimat take yawan kira, ba ɓacin suna zai jawo mini ba? Kada fa ki mance, a halin yanzu masoyana ƙalilan ne, babban burin maƙiyana kuma su samu abin da za su yaɗa, shi yasa nake taka tsantsan da ita." Jalila ta yi tagumi ta ce, "To yaya za a yi? Haka za a sa ido kenan ana kallon wannan zaluncin na da Alhaji Idi yake ma yarinyar nan?" Gabansa ne ya shiga faɗuwa tare da irin shawarar da zuciyar shi take bashi, ya ce, "Jalila kenan, idan har zan iya ganin ki a cikin damuwa na kawar da kai, to babu makawa zan iya ganin Muslimat a cikin damuwa na kawar da kai. Akwai abin da nake shirin yi ne kawai. Idan har ya canza halinsa za a bar masa matarsa, idan kuwa yana nan a yadda yake to sai na sa a tsinke igiyoyin auren nan ta hanyar tursasa shi. Yanzu dai ina so gobe ki shirya Ansar, ki ɗauke shi ki kai wa mamarsa, daga nan ki gaida ta da mai jiki. Dan Allah ki lallaɓa Israr, ki yi ƙoƙari wajen ganin bata shiga damuwa ba. Ki yi mini wannan taimakon, yarinyar nan tana bani tausayi matuƙa a rayuwa, na rasa ma yadda zan yi da lamarin nan nata. Ki kula da ita." Ya miƙe yana faɗin, "Yau ne Ansar yake gudu don ya samu sabuwa." Jalila ta yi dariya ta ce, "Yaya kenan, baka ci abinci ba?" Ya girgiza kai yana faɗin, "Na ƙoshi, sai kin zo goben." A ciki kuwa Musulman ta gama jin dukkanin hiran da suka yi, ta ƙanƙame Ansar tana hawaye. A haka Jalila ta dawo ta same ta, don haka ta gyara zama ta ce, "Musulmat, ki bani hankalinki a nan, ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da addu'a kamar yadda mu ma za mu taya ki, don haka ni ma zan taya ki da addu'a." Muslimat, bana duba kuma ban san me zai faru a gobe ba, amma fa ina ji a jikina wata ranar za ki fita daga cikin wannan ƙangi da matsalar da kike ciki. Na san halin yayana, in har ya nuna mutum da hannu ya ce ina son in taimaka ma wancan, to babu makawa, babu shakka, duk rintsi da tsanani sai ya taimaka ɗin. Don haka ki yi haƙuri, ki ba mu goyon baya, ki bi mijinki, ki ba wa yayana goyon baya ya mai da ke, sannan kuma ki nuna masa kina son mijinki kamar yadda ya buƙata kafin a san matakin ɗauka. Sannan idan yayana yana ganin ki a cikin damuwa, wallahi ransa na ɓaci, ba shi da kwanciyar hankali. Ki rufa mana asiri, kada ki sa ɗan uwana ya kamu da wata cuta. Ki daina damuwan nan naki, kin ga yanzu kin yi ƙiba, kin yi kyau da ke. To don Allah ƙanwata, kada ki bari damuwa ta je ta danƙwafar da ke, kin ji? Musulma ta gyaɗa kai kawai don ba ta jin za ta iya magana saboda ƙuncin da ya tunƙaro ta. A hanya ko Mahabub na komawa gida, idanunsa suka kaɗa sun yi jajir, ƙirjinsa ya je yana masa wani irin bugawa. Da sauri ya yi fakin a gefen titi, ya riƙe ƙirjinsa da ƙarfi yana salati. A fili ya furta, "Wannan yarinyar za ta kashe ni, dama haka so yake. Me yasa a lokacin da yake neman Farida bai taɓa jin haka ba?"
Ya sha ɓacin ransa akan Farida har ma ta dinga kuka, amma bai taɓa kwana da damuwarta ba. To me hakan ke nufi? To me sunan abin da yake ji a zuciyarsa game da Muslimat idan ba so ba? Yarinyar ta ƙara kyau, yarintarta ta fito, gashi a yadda take masa da yaro abin ya burge shi. Zai so Farida ce take masa haka, take sanya yaronsa cikin farin ciki. Amma ina, amma a gidan idan ba shi ne zauna da yaron ba, Farida ba ta da wannan lokaci bare ma ta kula da shi. Wannan kenan. Kada fa ku manta, daga littafin Mafarin Lamarin kuke sauraron wannan da daɗin labari, littafin Tima Ɗan Borno ta rubuto muku shi, ni kuwa naku Ɗan Hamza na karanto muku shi. Dan ma mace ce mai tsananin son girma, shiru yayi, ya ma rasa tunanin da yake yi. Yana ƙoƙarin tada motarsa ya ga wasu mutane su biyu sun tsaya a gabansa, ɗayan yana riƙe da murfin motar da Mahabub yake ƙoƙarin rufewa. Mahabubu ya kalle su da rashin fahimta ya ce, "Lafiya?" Ɗayan ya zaro bindiga ya ce, "Lafiyar ce ta kawo haka. So muke ka ja motar nan mu tafi, ko kuma mu fasa kanka yanzu da bindigar nan." Mahabub sai ya fasa ya kashe motar. Abin ya ba su mamaki ƙwarai. Ya ce, "Ba zan ja motar ba, kuma ba zan ja da ku a ciki ba. Ku fasa mini kai ɗin." Mahabub ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Har ku kun isa kusa ni abin da ban yi niyya ba? Idan muka tafi ina za ku kai ni? Ni Mahabub ni za ku kama. Lallai kun yi babban kuskuren da a rayuwa za ku yi da na sani, don ni ba irin waɗanda kuka raina ba ne. Ko kuma ku koma ku ce wa shugabannin naku ni ɗin nan na wuce ku kama ni da ƙarfin tsiya. Ku kun yi ƙanana kamar ku, ba su isa su kama ni ba. Kada ku mance ubana a daure yake, uwata kuwa bakatsiniya ce, ba kasafai ake taɓa mu mu ji tsoro ba." Ɗaya mai bindigar ya tuntsire da dariya, sai ta bindigarsa a ƙafar Mahabub yana cewa, "To bari in nakasa ka sai in ga da ƙafar da za ka yi wannan aikin naka." Amma duk yadda ya yi bindigar ta tashi, abu ya faskara, bindigan ta ƙi aiki. Kallon Mahabub ya ga ko a jikinsa, sai ma danna waya da yake yi. Ɗayan da yake wancan ɓangare ya ga kallon masu zuwa. Da ya ga abin da yake shirin faruwa sai ya falfala da gudu ya bar wancan a tsaye. Shi kuwa yana neman mafita, juyawa ya zai gudu. Mahabub ya sa masa kafa ya faɗi sharaf kamar kayan wanki. Ya ɗago shi ya ci gaba da dukansa. Allah ya bashi sa'a ko ya samu ya buge shi, ya samu a nan ya gudu. Shi kuwa Mahabub yana tsoron barin motarsa haka kada a zo a masa barna, ya bar gun. Yana isa gida kuwa ya ga Farida tana kallonsa baki buɗe. Sai dai kuwa ya kalli jikinsa, kallon da take masa yayi yawa, ce, "Lafiya?" Saurin girgiza kai ta ita ce, "Lafiya lau, sannu da zuwa." Ya amsa da yawa. Ɗakinsa kawai ya wuce yana zuwa yana wani tunani. Can ya miƙe kamar an tsugulgule shi ya wuce ɗakin Farida. Babu ita a cikin ɗakin. Jakarta ya ɗauka yana dube-dube, kansa ne ya hau wani irin juyawa, jiri na ɗibarsa. Da sauri ya nemi wuri ya zauna yana salati. A haka ta shigo ta same shi. Ganin jakarta a hannunsa ne ya sa ta fahimci lallai da abin da ya gani, don haka ta tsaya daga bakin ƙofa ba tare da ta ƙariso inda yake ba, sai dai fuskarta babu wata damuwa. Ɗago kai kawai ya ce, "Farida, dama ba so na kike ba? Dama macuciya ce ke, azzaluma. Yau ina ranar zama da ke, ina ranar zama da ke da kike ta mini surutu? Me na yi miki da ba kya ƙaunar haɗa jini da ni?" Farida ta ce, "Ni na san mijina adali ne, na san mijina mutum ne na gari, na san mijina mutum ne mai sauraron uzurin mutane. Bare kuma akan matarsa, kai shaida ne na fi kowa ƙaunarka. Idan aka ɗauke iyayenka, to akan me babu wadda zai gwada min ƙaunarka? Akan me zan guji jininka? Wannan magani da ka gani wallahi ba nawa ba ne, maganin antina ne Rabi, ita ce ta amshi jakata. Idan ka duba za ka ga wasu tarkacenta a ciki, duk ba nawa ba ne." Ganin ya yi shiru ne yasa ta ƙariso cike da ƙissa ta ce, "Haba hubbina, kai kanka ka san abin da zan iya aikatawa da wanda ba zan iya ba." Ajiyar zuciya ya ce, "Shikenan, amma kin tashi hankalina sosai, domin a duniya ina son in ganni da 'ya'ya suna zagaye da ni. Don Allah ki tara mini 'ya'ya da yawa, suna sa ni farin ciki." Murmushi ta yi ta ce, "Insha Allahu wata rana sai ka ce mini, 'Gimbiya, ki daina haihuwan nan, haka ya isa.'" Mahabubu ya murmushi ya ce, "Gaskiya bana jin akwai wannan ranar.
Washe gari aka kira Jabir akan yanayin rayuwa. Jabir ya kalli Mahabub ya ce, "Ka san mamakin da kake bani kuwa yadda naga kana yabon Farida. Amma fa in har ka haɗu da Muslimat sai ka ji sam bata iya komai ba." Mahabub ya murmushi sannan kamar ba zai magana ba ya ce, "Wato Jabir, ni kaina abin yana ɗaure min kai, yana bani mamaki. Bana fahimtar Farida bata iya wani abu ba sai na haɗu da Muslimat. Hakan ya sa yake bani ƙwarin gwiwa na gane abubuwa da dama wadda ita Farida bata iya ba, ko kuma in ce maka bata kai Muslimat ba. Ka san kowace mace da irin nata baiwar, shi ya sa ma bana wulaƙanta mutum don ban san baiwarsa ba." Jabir ya gyaɗa kai sannan ya ce, "Wannan haka yake. Gobe za a tafi da Isranka. Na aika mahaifinta ya zo nan, don haka in faɗa masa." Mahabubu ya shiru sannan ya ce, "Ka aika a ɗauko ta yanzun nan sai su wuce, tun da dama Jalila ma yau a gidana za ta je ta wuni, kada a bar ta ita kaɗai." Jabir ya dariya ya ce, "A gaskiya lamarin ka sai a hankali, ai idan kai haƙuri goben ma kamar yau ne." Mahabub ya ɗaure fuska ya ce, "Jabir, do what I say, ka aika a ɗauko Israt." Jabir ya kula da gaske ke magana sai ya ce, "Ba damuwa." Ya ƙwala ma wani ɗan sanda kira ya shigo. Jabir ya ce, "Ka je gidan, ya je gidansa ya ɗauko wata baƙuwa." Ɗan sanda ya fita. Jabir ya ɗaga waya ya kira Jalila ya faɗa ma ta faɗa wa Muslimat komai. Hankalin Jalila ya matuƙar tashi da ta ji yadda za a yi. Ba yadda ta iya, dole ta shigo ta same ta ta ce, "Muslimat, mahaifinki ya je ya ce yana buƙatar a bashi ke." Muslimat ta bi ta da kallo don ta san ba mahaifinta ne zai je neman ta ba. In Alhaji ne ya buƙaci hakan zai haka. Ba ta ce komai ba, ta ɗauki hijabin da ta sa ta kalli Jalila ta ce, "To shikenan anti, na gode, sai Allah ya sake haɗa mu idan da rabon hakan." Ansar ya kalle ta ce, "Anti, wa ya kore ki a gidan nan da zaki tafi?" Muslimat ta rungumo yaron tana kuka yana kuka ta ce, "Ansar, babu wanda ya kore ni, hasali ma an yi mini karamci da halacci, babu inda zan yi abin da ba haka ba, babu abin da zan ce da iyayenka sai dai godiya. Na so in faɗo gidan da iyaye suke tattalin 'ya'yansu suka san darajar amanar da Allah ya ba su, sai dai kash, kana naka ne, Allah kuma yana nashi. Na Allah kuwa shine gaskiya." Ta sake rungume Ansar ta ce, "Insha Allahu zan sake dawowa rayuwarku." Anti Jalila ta rungume ta ta fashe da kuka tana tuna ƙanwarta Habiba domin matsayi guda ta ɗauke su da Jalila. Ta ce cikin kuka, "Musulmar, ki je ki biyayya ga iyayenki a karo na ƙarshe, insha Allahu ba za ki taɓa taɓewa ba. Zan dinga taya ki da addu'a ne mata shi ki je, direba na jiran ki, ki kwashi kayanki ku tafi." Musulmar ta girgiza kai, "Kin mance gidan horo mahaifina ka ne? Idan suka ganni da kaya wata rana wata maganar sai za ta sake tashi." Ansar ya miƙe yana riƙe da ita gamshi a hannunsa ta ce, "Bari anti za ta je ta yi allura ne kawai ta dawo," amma bai sake ta ba. Jalila ta ce, "Muslimat, ki sauri ki je mana, ana jiran ki." Don haka aka yi masa wayon allura ta fice. Jalila kuma ta shirya shi suka wuce gidan Farida. Kan Muslima da a ƙasa suka ƙaraso ofishin. Mahabub kuwa yana zaune ya ƙurawa ƙofa idanu kamar mai jiran wani tsammani. Wannan kenan. Daga littafin Mafarin Lamarin fa kenan kuke sauraron wannan daddaɗan labarin, littafin Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno, tare da ni naku ɗan Hamza. Anti Jalila ta rungume ta ta fashe da kuka tana tunanin ƙanwarta Habiba domin matsayi guda ta ɗauke su. Jalila ta ce cikin kuka, "Muslimat, ki je ki biyayya ga iyayenki a karo na ƙarshe, insha Allahu ba za ki taɓa taɓewa ba. Zan dage da taya ki da addu'a, tashi ki je, direba na jiran ki, ki kwashi kayanki." Muslimat ta girgiza kai kawai ta ce, "Kin manta da gidan horo mahaifina ya kawo ni? Idan suka ganni da kaya wata maganar ce za ta sake tashi." Ansar ne ya riƙe ta yana tunanin Gashi a tunaninsa tare za su fita. Jalila ta jawo hannunsa ta ce, "Bawa anti, ka bari allura za ta je ta dawo." Ya san allura nan kuwa ya fara zare ido amma bai sake ta ba. Ta ce, "Musulmar, ki sauri ki je ki dawo, muna jiran ki." Da haka suka yi masa wayo ta fice. Jalila kuwa ta shirya suka wuce gidan Farida, kan Muslimat a ƙasa suka ƙariso ofishin. Mahabubu yana zaune ya ƙura wa ƙofa idanu kamar mai jiran wani abu kuwa ƙirjinsa ne yake bugawa. Malam Jamilu yana zaune daga kujerar da ke bakin ƙofa, shi kuwa yana wani rubutu. Sun ɗan taɓa hira da Mahabub. Mahabub ya kalli tsohon ya dawo da kallonsa ga Jabir ya ce, "Wato Jabir, ni da ka gani a rayuwa ina mamakin mutanen da suke fifita duniya akan 'ya'yansu har ma su manta su shagala da 'ya'yan nan fa amana ce a gare su. Kai, abubuwan da suke faruwa a duniyan nan ya ƙazanta. Lallai kam." Malam Jamilu ya ƙasa da kansa, yanzu kam ya gama tabbatar wa kansa irin tsanan da Mahabub ya masa. Jabir ya amshi zancen da cewa, su kam na rasa ko sun mance ne akwai ranar hisabi, akwai ranar ƙarshe. Kamar kai ne yadda kake baba yanzu a rayuwar nan. A zaman da muka yi da ‘yarka mun fahimci yarinyarka ba ta da wata matsala. Don Allah baba, duk abin da ta yi ka dinga mata nasiha maimakon hantara. Ka gode wa Allah da ya baka ‘ya haka take jin maganarka. Idan wasu ‘ya'yan ne da tuni ka neme su ka rasa, sun shiga duniya abinsu. Malam Jamilu ya ɗago kai suka haɗa ido da Mahabub, nan take saurin saukarwa saboda kallon da ya ga yana masa. Sallamar Musulman ne yasa duk suka juyo suna kallon ta. Idanunta na kan Mahabub tana shirin kuka, ya saurin girgiza mata kai ta dukar da kanta. Jabir ya ɗago ya ce, "Yauwa baba, ga ‘yarka nan mun dawo da ita, kuma insha Allahu daga yanzu ba za ta sake ambatar sunan wani a gidan mijinta ba. Sannan ina ganin dole ne sai kun jawo ta a jiki kun nuna mata so da ƙauna tukunna, sannan kuma burinku zai cika na iya tanƙwara ta. Baba, tashi ku tafi." Ya kalli ɗan sandan nan ya ce, "Ku je ka kai su gida." Malam Jamilu ya durƙusa yana godiya. Mahabub ya kasa haƙuri ya ce, "Allah ya baku ikon riƙe amanan da Allah ya baku." Da sauri Malam Jamilu ya juyo, Mahabub ya bi shi da wani irin mugun kallo shi ma. Ita kuwa Musulman ta ɗago ta kalle Mahabub, hawayen da yake ɓoyewa ne suka ƙariso, take ɓoyewa suka ƙarisa gangarowa. Tausayinta ya daɗa kama shi suka sa shi wani yanayi. Saurin janye idanunsa ya yi daga kallon da yake wa mahaifinta Malam Jamilu. Yana fita ko Mahabub ya miƙe, Musulma ta ja ta tsaya ta kasa fita. A hankali furta, "Ki yi haƙuri daga rayuwa Israt, akwai ranar da hawayen nan za su kasance na farin ciki." Hannunsa ya sa ya cire zoben hannunsa ya miƙa mata, ta sa hannu ta karɓa ya ce, "Gashi nan ƙanwata, ki ajiye a gunki, na tabbata zai dinga ɗebe miki kewar mu kamar yadda zoben da kike bani yake taka rawar gani a rayuwata." A take ta mayar da zoben ta sa a hannunta ta ɗago, ta rasa me za ta je kawai me za ta ce masa, sai kawai ta fice, hawaye yana fita. Ya rasa me ke masa daɗi a rayuwar nan da yadda zai ji ya samu nutsuwa, amma abin na neman gagaransa. A hankali ya nemi wuri ya zauna, a ciwon da ke mai mai zafi ko ya kama shi. Idanunsa suka kaɗa suka yi jawur. Jabir yake tausayinsa, yana tausansa tare da cewa, "Mahabub, kada ka jawo wa kanka wata matsala fa." Gani yayi kamar baya fahimtar sa, ya sauri ya taso da kusa da shi ya ɗan taɓa shi, ya ji zafin da kanshi ya yi salati ya tare da cewa, "Haba Mahabub, kana ganin damuwar nan ita ce mafita a gare ka? A tunanina yanzu ya dace a ce kun yi tunanin mafita, yanzu ya dace ku nema, ba wai nuna ba wai ɓacin rai ba. Yana da kyau ka nuna wa Muslimat irin ƙaunar da muke mata yanzu." Maganar ta maƙale masa. Da ya ga haka Mahabub ya fice daga ofis ɗin abinsa.
Jabir bai yi mamaki ba don ya san halin Mahabub idan iskancinsa ya motsa, sannan ya san babu abin da ya isa ya sa Mahabub ya sauka sai lokacin da ya ga daman haka. Sai yamma Likis ya koma gida, bai shiga gidan ba ma sai bayan isha'i. Ya shiga ya samu Anjalila tana ta lallaɓa Ansar don ya samu ta yi bacci, ya yi bacci, abin ya gagara. Yana ganin abbansa ya miƙe yana kuka rungume shi. Duk da cewa kan Mahabub yana wahalar da shi, amma baya son magana, hakan bai hana shi tambayar matsalar ɗan nasa ba. Farida ta taɓe baki tare da cewa wata 'yar uwar su Jabir ce ta yi kwana 2 a gidan. Shi ne fa wannan sarkin nacin yake ta kuka tun ɗazu wai a kai shi gunta. Jalila kuma ta ce min matar ma ba a garin nan take ba, kuma ta koma, amma yadda ka san ana zuga shi sai kuka yake yi wa mutane, sai ka ce kukar me, na rasa mafita. Mahabub ya shafa kansa ya ce, babana ka yi haƙuri, zan kai ka gunta, amma sai na ga ka daina kuka kuma kana ƙoƙari a makaranta sannan zan kai ka, kaji? Gyaɗa kai ya yi. Farida ta sha mamaki yadda ta ga yaron nan ya shiru, ta ce lallai ma yaron nan, wato ni ka raina. Ansar dai bai ce mata komai ba kuma bai bar uban ba. Uban nan miƙewa da shi a kafaɗa. Farida ta ce abincin fa? Girgiza kai yayi sannan ya ce na ƙoshi. Nan da nan fuskanta ya sauya, ta sha gabansa ta ce haba da ya, wai me yasa ne idan wani abu ne maka na ɓata maka rai ka faɗa min, amma wani lokaci idan wani ya ɓata maka rai a waje sai ka zo ka huce a kanmu, me muka yi maka haka? Idan ni ce ba ka son gani na ka faɗa mini mana, ai ina da iyaye sai na bar maka gidanka. Kallonta kawai ya ransa a ɓace ya ratsa gefenta sannan ya wuce bai ce mata komai ba. Farida ta yi shiru tana tunani, tana jinjina wannan rainin hankali na mijinta, bata haƙura ba. Ta sake bin sa har ɗaki lokacin da ta samu ya shiga banɗaki, don haka ta zauna ta janyo Ansar jikinta. Nan da nan bacci ya ɗauke shi. Yana fitowa daga wanka ta bi shi da kallo, yau so take su yi hira da shi don tana son sanin wani abu. Hawaye suna bin kuncinta. Hawa gado kawai yayi ya jawo bargo ya ja jikinsa tare da addu'a, har ya rufe ido ko ya dubu ɗaya kalle ta. Ta ba shi tausayi, don haka ne ya ce to gimbiya, ba na jin daɗi ne, zazzaɓi yake damuna. Don haka idan kin kai Ansar ɗaki ki masa wanka ki masa addu'a, sai dai ki masa addu'a kawai sai da safe na kwanta. Tsananin takaici ne ya mata yawa, bata ma ce masa komai ba, ta ɗauki ɗanta ta yi ɗaki, tana kuma ji wani yanayi. Ta ji jikinsa ya ɗau zafi, bata ɗauki wani abu ba ko ta koma ɗakin Mahabub ta bar shi. Abin mamaki, tana dawowa ta samu Mahabub a gaban diamond ɗin nan, ta same shi ya buɗe diamond ɗin ma yana kallo. Mamaki ne ya sake kama ta, bata taɓa ganin ya buɗe diamond ɗin nan ba sai yau. Don haka sai ta ƙari gun ta ce masa jikin Ansar ya yi zafi. Har ya miƙe ya kama hanya zai fita, sai ya sake dawowa ya rufe diamond ɗin nan sannan ya fita. Ya je ya ga ɗansa, hankalinsa ya tashi a yadda ya ga jikin Ansar ɗin, don haka ya dinga shafa masa ruwan sanyi har ya ci sa'a ya buɗe ido, ya rungume shi sosai sannan ya buɗe magunguna ya bashi. Babu gardama yaron ya karɓa don ya san baya ƙin magani. Mahabub yana nan a zaune da yaron a jikinsa, jiki ya yi sanyi, don haka ne ya masa addu'o'i sannan ya fice kwantar da shi. Farida ta bi bayansa tana kwanciya, yana kwanciya kuwa ta hau gadon tana kwanta. Kwantawa ta yi abinta, ya juyo ya ce me haka? Kada ki kawo mini irin wannan shirme, kada ki bar min yaro shi kaɗai don bai da lafiya. Ƙara gyara kwanciyar ta mata ita ce ai ni ma ba ni da lafiya, ina buƙatar hutawa. Mahabub bai sake ce mata komai ba don ya san baya son surutu, sannan ga ciwon da yake damunsa. Ɗakin Ansar ya koma ya samu ya yi amai ya ɓata jikinsa, yana tausayawa yaron nan. Da sauri ya ƙarisa ya riƙe shi har sai da ya gama sannan ya ɗauke shi ya shiga da shi banɗaki ya masa wanka da har da jikinsa ya ɗau zafi, sannan ya ɗauki kayan da ya ɓata ya wanke su a lokacin ya ajiye a bayan kan gobe sai a shanya su. Cikin kayan da ya sa ya nufa wurin Ansar ya ɗauko wasu ya sa masa, sannan ya ɗauke shi ya dawo da shi ɗakinsa. Farida har ta yi bacci ma ya girgiza kai Kawai da takaici ne ya kama shi, ya kwanta kusa da su, ya sa ɗan tsakiyarsu. Shi kansa bai san lokacin da bacci ya kwashe su ba. Misalin ƙarfe 3 na dare ji alamun motsi a falonsa, ya buɗe ido yana jin kamar mafarki yake yi, sai kuma ya ga motsi ne sosai yake. A hankali ya kai kallonsa ga Ansar da Farida, duk bacci suke yi. Bindigansa ya laluba amma bai ganta ba. Abin mamaki, babu bindiga. Abin da ya ɗaure masa kai kenan, don ya sar ya ajiye bindigan. Mahabubu ya shiru yana jiran ikon Allah, don ya tabbata yau kan ɓarayi ne waɗanda suke neman sa akan kes ɗin nan. Yau dai gashi nan sun shigo gidansa. Yana mamakin irin wannan bibiyar da suke masa, don haka ne sai ya sauko daga gadon yana son fita, sai ya ji an bugi ƙofar da ƙarfi, gaba ɗaya suka shigo ɗakin. Mahabub ya koma ya zauna yana kallon su. Ɗaya daga cikin ɓarayin ya ce, "Ka kwanta mana, ka tsaya kana ƙare mana kallo." Mahabub ya murmushi ya ce, "Ba zan kwanta ba, me kuke nema a gona kuma?" Gabansa ne ya faɗi da ya ga har wancan macen da aka zo da ita wancan lokaci tana nan. Bai sake magana ba, illa idanu kawai da ya sa yana kallon su. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Zuwa muka yi ka ba mu diamond ɗin nan domin kai ma ka huta, in ba haka ba a gabanka za mu kashe iyalanka." Daidai nan kuwa Farida ta tashi, Ansar ma ya buɗe idanu, gaba ɗayansa suka rikice. Farida ta rungumi ɗanta tana cewa, "Wai me muka yi muku ne don Allah? Abban Ansar, su waye waɗannan? Me haɗin mu da su?" Ɗaya daga cikinsu ya tarabe ce, "Ke yarinya 'yar kyakkyawa, ki ce wa mijinki ya rage taurin kai, ya buɗe diamond ɗin nan ya bamu kawai, sai mu tafi ba tare da mun taɓa kowa ba." Mahabubu ya kalle su ya ce, "Look, duk abin da za ku yi ku yi, babu wanda ya isa ya ɗauki in ɗauki amanar da aka bani in baku, wai dan ina tsoron ku. Zuciyata ta riga ta yi nisa kuma ba ta yi mutuwar da kuke tunani ba." Macen ta yi ƙoƙarin sa ƙeyar Farida da Ansar. Mahabub yana zaune bai ce komai ba. Bakin bindigar da suka sa a kansa ne yake kallon su cike da mamaki. Nan take suka sa bakin bindiga suka daki kafaɗar Ansar. Ya sa kuka da ƙara wadda Mahabubu ya ji kamar an soka masa mashi a cikin zuciyarsa. Yana ta addu'a, tausayin yaron ne ya kama shi, sunan babansa yake kira yana kuka. Mahabubu ya alkawari ba zai yi magana ba, don haka ya murmushi ya ce, "Ku yi sauri, ni fa bacci nake ji, kada ku ɓata mini lokaci." Suka sake hasala suka ce, "Lallai kam kai kana da taurin kai, mun ga wannan taurin naka yayi yawa, kuma mun haɗu da wanda suka fi ka taurin kai. To a halin yanzu za mu kashe iyalanka, sai mu ga ƙarshen taurin kai. Idan kuka kashe su zan samu wasu, ai sai me? Ai na faɗa muku tun a baya, kun gama mini mutuwa kenan. Idan mutuwa ce daga ƙanwata an gama min mutuwa, ba za ku kuma ba. Don haka duk inda ta je kuma za ku je inda ta je za ku same ta." Mahabubu ya ware hannu ya ce, "Idan kuma kuka kashe min iyalina wani abu ne, to sai me dan kun kashe ta?" Farida ta waro idanu ta ce, "Akan abin duniya za ka sadaukar da mu? Yanzu Mahabub ba za ka sallama wannan abin ka ceci rayuwarmu ba, har kake faɗin za ka samu wasu iyalan bayan mu? Wannan ya nuna baka ƙaunar mu lallai. Kalli hannun ɗanka fa, yadda ɗanka yake kuka yana neman taimakonka. Don Allah Mahabub ka rufa mana asiri, wallahi bai kamata ka mana haka ba. Muna son rayuwarmu, ni fa ina son rayuwata. Mahaifiyata ni kaɗai take gani ta ji sanyi a ranta." Ta rushe da kuka mai ban tausayi. Tuni zuciyar shi ya cika da tausayi ta karye. Anya in yi wa Farida haka ya mata adalci? Me yasa ya faɗi haka a gabanta? Ko da yake ya yi hakan ne don 'yan fashin nan su fahimci iyalansa ba su da wani muhimmanci, don ya raba su da shi ma ba wani abu ba ne. Mahabubu ya murmushi mai ciwo karo na gaba ya ce, "Farida kenan, ki yi haƙuri. Na san za ki iya sadaukar mini da komai a rayuwa ba tare da kin damu ba. Ɗaya daga ciki ma kuwa idan na buƙata har da ranki. Na haka ne yasa na yanke hukunci, don na san kina so na." Wadda ya ɗauki ɗan nan wanda ya daki Ansar da farko kuwa ya sake ɗaga bindigan nan da niyyar ya sake dukansa. Mahabub ya tabbatar In har bindigar nan ta sake sauka a hannun ɗansa, to zai iya tashi daga aiki gaba ɗaya, don ya san illar dukan mutum da gindin bindiga. Cikin zafin nama ya kai hannu ya yi ta maza ya naushe sa, wani azababben naushi ya kai masa a ciki, tuni ya gigice saki bindigar. Allah ya ba wa Mahabub sa'a, ya damƙo bindigar ya fisgo ɗaya daga ciki wadda ya kula kamar shine ogan. Ya aza bindigar a wuyansa, sauran kuwa suka yi kamar za su yo kan Mahabub, amma bindigar da ya ɗora a kan ogan hakan ne yasa suka dakata. Mahabub ya ce, "Kuna taɓa min yaro to zan kashe wannan, ku fice min daga gida yanzu." Haka suka kama hanyar waje, yana biye da su. Yana biye da su. Da Farida ta tabbatar da abin da zai yi ta kula Mahabub idan ma sun fita ba zai sake ogan ba, sai dai ya kama shi. Ya sa ta lallaɓa ta baya, suna zuwa ƙofa ta bangaje shi, bai ankara ba. Ta sa hannu ta bangaje shi ya faɗi, wadda ya ba ma ogan dama ya arce waje. Cikin ikon Allah ko suka rufa da gudu. Ai kuwa Mahabub yana bin su, sai dai kansa da ya masa wani irin sarawa ne ya hana shi ci gaba da gudu. Yana tunawa da hannun ɗansa ya dawo da gudu yana layi kamar zai faɗi. Farida ya gani ƙofar ɗaki, ya ji kamar ya shaƙe ta, da sauri ya wuce gun ɗansa wadda tuni ya suma. Ɗago shi yana kallon sa, gani yake kamar zai rasa ɗansa Ansar ne. Baƙin ciki ya sake kama shi, ya ɗago ba tare da ya kalle ta ba, yana kiran sunan Allah a karo na farko da tsantsar tsanar Farida take ƙoƙarin shiga ransa kenan. Cikin ɓacin rai ya ce, "Kin kyauta, kina kallon makashin ɗana har kike ƙoƙarin taimaka masa ya tsira. Lallai kuwa ashe dama ke maƙiyata ce." Farida da take maƙale daga bango tana kuka ta ware ido, "Yanzu Mahabub ni ce maƙiyar taka? Maƙiyarka? Na yi haka ne fa don mu samu mu gaggauta ceto ɗanmu da yake cikin wani hali. Gashi hakan bai yi wani amfani ba, tun da gashi a kwance baya motsi. Mun kasa taimaka masa." Da sauri Mahabub ya riƙe kansa saboda duhu da ya gani yana gilma masa. A hankali yake furta, "Taimaka min da ruwa, ki taimaka min da ruwa." A karo na biyu Farida bata ɓata lokaci ba ta ɗebo masa ruwa. Cikin hukuncin Allah kuwa Ansar ya tashi ya farfaɗo, sai dai sunan Muslimat ne a bakinsa. Mahabub ya rungume shi yana jin tausayin yaron nan yana ratsa shi. Ana kiran sallah ya buga wa Jabir waya, nan da nan suka iso, kai tsaye aka kai Ansar asibiti. Tunda Mahabub ya nemi wuri ya zauna ya kifa kansa a ƙasa, yana jin tamkar zai cire kan nan ya ajiye saboda azabar da yake sha. Jabir ya ƙaraso gunsa a hankali ya ɗago yana kallonsa da rinannun idanunsa. Jabir ya ce, "Ka tashi mu je ka ga likita ya duba ka." Cikin nuna dauriya ya ce, "Ina Ansar, ya hannun nasa?" Ya ce, "Jiki hannunsa da sauƙi kuma na an gyara yanzu, gashi nan gidansa da sauƙi, hannun ya warware. Sannan 'yan sanda suna can suna aikin bincike. Ka tashi mu je a duba ka, kada ciwon nan ya zo ya maka tsauri." Babu musu ya miƙe suka shiga gun likitan, ya dudduba shi ya musu bayanan Mahabub yana buƙatar a ƙara masa ruwa ne, sannan ya rage yawan tunanin da yake yi, in ba haka ba zai iya janyo wa kansa wata matsalar. Mahabub ya murmushi ya ce, "Likita, ba ni magunguna kawai zai fi mini sauƙi, zan fi buƙatar su, don ba zan iya kwanciya ba ban da lokaci. Saboda duk wani mai rai idan za a bincike shi to sai ka same shi yana da wata matsala da wata cuta." Sannan ya numfasa ya ce, "Ka bani magani kawai likita, kai kanka na san kana buƙatar ƙarin ruwa." Jabir da likita suka yi murmushi. Mahabub ya miƙe da niyyar fita, kansa ya ƙara wani bugawa lokacin da ya dafe kan yana ƙoƙarin jiri ya ɗebe shi yana ƙoƙarin faɗuwa ya zube a gun. Cikin sauri likita da Jabir suka ƙariso. Jabir ya jijjiga shi amma babu motsi. Likitan ya nemi taimakon 'yan uwansa, abin na neman taimakon gaggawa. Jiki a sanye Jabir ya fito girgiza kai. Farida ta ce da Jalila suna nan suka fara magana, "Ina yayana?" Ita kuwa ta ce, "Ina ka baro min mijina?" Farida ta waro ido ta ce, "Jabir, magana fa muke maka, ina mijina?" Sai da Jabir ya kan da yake sannan ya ce yana ganin likita ne saboda ciwon da yake masa ta yi yawa sosai. Sai ku zo ku mu wuce gida ku ɗauki Ansar.
Jalila ta turo baki da alamun ba ta son tafiya da ya tsare ta da ido ta ga lallai fa ba sarki sai Allah, dole ba abin da za ta ce. Cikin sauri ya kai su gida, sannan ya koma asibitin. Cikin hukuncin Allah ya farfaɗo ba tare da ciwon kan nan ba. Don haka ya cire ruwan da aka sa mishi ya shiga banɗaki ya wanka ya fito ya ce a sallame su. A sallame su babu musu aka rubuta musu sallama. Bai yadda ya koma gida ba ma kai tsaye ya ce a kai shi duba Salisu tukunna suka wuce gidan Jabir. Bayan Musulman ta koma gida ta ga gidan ya yi mata faɗi, ta yi wanka ta yi wani irin fari saboda babu Inna Jummai, dama mahaifiyarta ba ta shiga harkarta. Mamakin rashin ganin Inna Jummai ta yi a gidan ya kama ta, ta tambayi ƙanwarta Shukura, ta kira take mata bayani. A nan Shukura ta bata labarin faɗa da suka yi da abbansu a kanta. Musulman ta zaro idanu gabanta ya ci gaba da faɗuwa ta ce a kaina, a kaina fa kika ce? Shukura ta gyaɗa kai ta ce eh, dan inna ta yi magana akan rashin dacewar kai ki gidan horo shine Abba da Umma suka dinga gaya mata maganganu. Daga ƙarshe Abba ya ce ta bar masa gida tunda ya kula ita ce munafukar da take ziga ki. Hawaye suka wanke min fuska tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take maimaitawa cikin kuka ta ce Allah sarki inna, ki yi haƙuri ki ci gaba da zama a gidan mijinki, ba na son a ce saboda dalili na kin rasa igiyoyin aurenki. Hijabi ta ɗauka ta fice daga gidan. Daga ɗan nesa tana jiyo wasu samari suna dariya tun suna dariya. Nan da nan ta sha jinin jikinta, ta yi ƙoƙarin ƙara sauri sai dai saurin nata bai yi amfani ba sai da ta ji komai. Don haka kuwa a kunnenta ta ji bayanin suna cewa kwaɗayi ya kai su ya baro su, amma na taɓa ganin marasa tunani kamar Malam Jamilu kuwa, sam ba shi da tunani, son duniya ne kawai a gabansa. Ɗaya daga cikinsu ya ce ai da ni ne ba. Lallai kuwa zane ne ta tadda mu je mu dama dukkan gidan mayun kuɗi ne, akan kuɗi ba abin da ba za su iya ba. Baka ga yarinyar can ba da ta dawo 'yar birni? Ɗaya daga cikinsu ya ja tsaki ya ce idan ba ku san zance ba ku bar yaɗawa. Yarinyar nan fa da kuka ganta ba son auren nan take ba, hasali ma tana da hankali da kamewa. Ubanta ne da yake da son abin duniya yake kai shi wani yanayi kuke irin wannan magana. Bai kamata kuna irin wannan magana ba, haba dan Allah. Musulmar ta kasa tsayawa ta ji ƙarshen maganar, cikin sauri ta shige lungu tana tafi tana kuka har ta isa gidan kawun Inna Jummai. Tana shiga ta ci karo da ita ta fito daga banɗaki hannunta riƙe da buta. Duk inda take cikin baƙin ciki hakan bai hana ta jin sanyi a ranta ba da nuna farin cikinta. Ta rungume ta tana kuka sosai tare da dariya. Ita ma Inna dariyar take yi tana ƙare mata kallo ta ce iye, ina tunanin ina nan ina tunanin ki ya hana ni sukuni. Ashe ke har wani ƙiba kika ƙara da kyau, ga wani irin haske da kika yi. Zo ki faɗa mini sirrin ƴar nan. Da ja hannunta suka zauna. Har yanzu Muslimat bata rabu da jikinta ba. Can sai ta kuma rushe da kuka ta ƙanƙame Inna ta ce inna haba, kukan mene? Menene? Dan Allah share hawayenki mu yi hira kawai. Share hawaye ta yi ta sake shigewa jikin Inna ta ce don Allah ki daina, ki koma gida, wallahi gidan babu daɗi, bana jin daɗi. In da aka ce saboda ni ne wai kuka samu matsala da ke. Ki yi haƙuri Inna, ki ƙara haƙuri, na san kin yi haƙuri amma ki daɗa. Wannan kenan. Har yanzu fa daga littafin Mafarin Lamarin kuke sauraron wannan labari. Littafin Tima Ɗan Borno. Kina mini addu'a, na san Allah yana karɓan addu'arki, kuma addu'arki tana isa gare ni tun daga mahaifina tun da ya kai ni gidan horo na faɗa gidan da ya fi dukkanin gidan da nake zaune daɗi, kuma na tabbatar addu'arki ce inna. Inna ta shafi kanta ta ce alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka. To tashi ki koma gida ki faɗa musu, kada ki faɗa musu ma, kar kuma fushin mahaifinki ya dawo kanki.
Kowa fa ya san kin fito. Girgiza kai kawai ta yi tare da canza fuska, ta bar inna ta ba ta labarin komai. Inna ta yi murmushi ta ce, ta tashi ki je, kin ji, Allah yana tare da ke. Musulma ta ce, haka ne inna, amma ni gaskiya ba zan tafi ba sai tare da ke. Murmushi kawai ta yi ta ce, kada ki damu, ki je, insha Allahu zan komo. Da ƙyar ta lallaɓa ta ta tashi ta koma, sai da ta yi alƙawarin za ta dawo sannan ta kama hanyar fita tana tambayar mutanen gidan. Ta ce sun je biki. Musulma ta sake jefo mata wata tambayar, ke ma me yasa baki je ba? Wannan karon dariya ta yi ta ce, kin san ba saki na abban koye ba, babu yadda za a yi na fita wani gun ba tare da izininsa ba. Jinjina kai ta da halin innar yana matuƙar burge ta, tana da na sanin iya gwargwado. Sallama suka yi ta kama hanyar komawa. Wannan karon ma ta lungu ta bi gudun haɗuwa da mutane, tana tafi tana murza zoben hannunta da take sanya ta nishaɗi. Isar ta kofan gida kawai ta ci karo da motoci, gabanta ne ya faɗi, ta shiga karanto addu'ar da ta zo bakinta cikin nutsuwa ta ƙariso. Alhaji Idi da abbanta suka bi ta da kallo. Alhaji Idi ya dubi Malam Jamilu ya ce, ai kaga abin da nake faɗa maka ko? Yarinyar nan ba ta jin magana. Musulma ta yi murmushi mai ciwo karo na farko ta ce, ai ko waɗanda ba sa jin maganar suna nan da yawa, suna yawo a gari, sai kaga kamar ba kamar yadda ka sani ba. Idan mutum bai sani ba sai a ce na wani ya fi na wani. A hankali ya zaro ido, ke to ko wannan ya nuna mahaifinta bai ishe ni ba bare ke. Musulma ta ce, ai ka san ba shi ne daidai yin gaba, ni ɗin da ka rena, ni da ka zaɓa, ni ce daidai kai, kuma ni ce wacce ta dace da na baka amsar maganarka. Tana faɗan haka ta wuce. Dauriya ta yi kawai don ta tsane a taɓa mahaifinta, ko da kuwa abin da yake aikatawa ya fi haka. Malam Jamilu ko sun koyar da kai yana ba shi haƙuri ya ce, bari in shiga yanzu za ta fito ku tafi. Alhaji Idi ya kau da kai ba tare da ya magana ba. A ɗakinta ya same ta tana kuka, kamar zai lallashe ta sai kuma ya fasa. Ki tashi ki bi mijinki yanzu ku tafi. Abin mamaki gani ya ta miƙe a hankali kwanci ta ɗauki akwatinta da ke gefe guda ta ratsa ta wuce. Tana zuwa ta buɗe mota ta zauna, kallon gidan nasu ta yi cike da takaicin komawarta gidan da ta yi laƙabi da baƙin gida. Ƙwalla ya cika mata idanu, ta sa bayan hannunta ta goge. Alhaji Idi ya juyo ya kalle ta ya ce, mara kunyar banza, ko za ki koma gidan ne? Ta yi banza da shi ba tare da ya samu arzikin amsawarta ba. Tunanin amsar ne ya ci gaba da damunta har suka iso gida. Tana sauka ta saurin ƙarisawa bakin ƙofar ɗakinta da nufin ta shiga ciki, sai dai mai kuwa 'ya'yan Alhaji Idi ne ta ci karo da su suna wasa a ƙofar ɗaki. Nan da nan jikinta ya hau ƙyarma, a hankali ta ja da baya kamar an ce musu ga ta nan ta ɗago kai. Ai kuwa suna ganin ta suka cika da farin ciki, suka yi miƙe a guje suna nufin mata oyoyo. Musulma ta yi ƙara tare da cire takalminta da gudu daidai inda Alhaji Idi yake ƙoƙarin ƙarisowa ɓangaren nata. Yana ganin ta da gudu bai tsaya jin dalili ba, shi ma ya arta da gudu ya rufa mata baya. A gun yaransa suka ja tingawar da tuni sun zabura, babu abin da yake firgita su sai ganin 'ya'yan Alhaji Idi su ma a guje, sai dai fuskar su fara'a ce ɗauke da su saɓanin fuskan Alhaji Idi da Muslimat. Ruɗewa ya sa Alhaji kasa gane hakan. Muslimat tana maƙale a bayan Alhaji Idi. Ganin yaran sun sake nufo ta ne ya sa ta dage ta sa ihu, jiri ya ɗibe ta ta yi ƙasa, hannunta take nuna su. Daidai nan ne yaran da suke sowa suka ce ba su ga kowa ba. Sakin baki Alhaji Idi yana kallon waɗannan wadannin yaran nansa masu manyan kawuna da kuma jajayen idanuwa kamar mai sam ya manta Musulma tana tsoron su, sai dai bai yi tunanin tsoron da take musu har ya kai haka ba. Kowa ya kafe ta da ido. Alhaji Idi da kunya ya gama kama shi ya dubi yaran ya ce, me ya kai ku shashinta? Wanda ya fi sauran yaran muni da ƙaton kai a ciki ya ce, Umma ce ta ce mu je mu yi wasa tun da dai bata nan, yanzu kuma muka ga ta dawo sai Faisal ya ce a yi mata oyoyo. Alhaji Idi da yawa wuri wani icce, nan da nan suka yi ciki a guje gun iyayensu. Juyowa ya kalle ta ya harare ta, wato baki tsoron babansu amma.
Su idan kika gansu kamar kin ga mala'ikun ɗaukar rai. Yanzu na san menene matsayinki. Tashi mu wuce. Miƙewa ta yi tana kakkaɓe jikinta ba tare da ta ce komai ba. Yaran Alhaji Idi suka dinga dariya suna cewa a fuskar oga kamar jarumi, ashe dai shi ma duk macen ne. Ƙwarai kuwa, haka zancen yake. Daga littafin Mafarin Lamarin kenan kuke sauraron wannan labari, littafin Tima Ɗan Borno, tare da Nena Kuɗan Hamza. Wannan kenan. Alhaji Idi ya ƙarasa cikin gidan a fusace, yana shiga rufe matan da faɗa kamar zai dake su. Shiru suka yi suna al'ajabi, mutum ya haifi 'ya'ya da kansa amma akan wata ya fi kowa tsanar su. Yana fita suka yi tagumi can suka miƙe sai ɗakin Muslimat. A zaune suka same ta, duk ta fita hayyacinta, hawa yake kwarara bisa fuskanta. Ɗago kawai kai kawai ta yi ta kalle su, bata yi magana ba sai sun koyar da kai da ta sake yi. Shiru suka yi. Yarinyar ta ba su tausayi, sai yanzu suka sake ganin ƙanƙantar ta. Juyawa suka yi ba tare da sun ce mata komai ba. Yau da wuri ya koma gida, wadda shi kansa ba zai ce ga dalilin komawan nasa da wuri ba. Ji yayi kamar ana kuka a falon, na haka ya ƙarisa ciki a gaggauce. Birki ya ja daga bakin ƙofa ya ƙare mata kallo. A hankali ya ƙariso zauna nesa da ita. Lafiya kike kuka, ko dai wani ne ya mutu? Mamanki ne? Mamaki ya sake kama ta, ta ɗago idanunta ta ce, ko dai ka daina sona ne abban Ansar? Me na yi maka haka ne kake azabtar da ni? Ni na haifi Amsar, ina jin babu wadda zai kai ni ƙaunarsa tunda ba wani ne ya mini naƙudarsa ba. Ka juya min baya da yawa, ka fi kowa sanin soyayyar da nake maka. Amma kai ko kwatankwacin ta baka yi, me yasa a lokaci guda zuciyarka za ta fara zargina da bana ƙaunarka? Jinjina kai ya kawai, shi kansa ya san yana son matarsa, amma ta yi abin da dole ya kamata ya shiga ruɗani. Ya kama ɓarawo ta kuɓutar da shi? Lallai kam da abin dubawa. Wata zuciyar ta ce masa, matarka ba za ta cutar da kai ba. Ka dubi tsawon zamanku da ita, me ta taɓa yi maka na cutarwa wanda zai nuna ba ta ƙaunarka? Kallon ta yi sosai. Kada ki damu, komai ya wuce fa. Haɗa min ruwan wanka kawai. Cikin sauri ta shige, da ido ya bi ta har ta shige. Washe gari kuwa a falo ya same ta tana zaune tana kallon wani fim ɗin Hausa, hannunsa riƙe da kofi na sanyayyar madara na yogurt. Ya ɗago, ta ɗago ta kalle shi tana dariya ta ce, wai meye sirrin wannan yogurt ɗin ne? Murmushi yayi ya zauna yana kallon TV ya ce, sirrin sai kin fara sha tukunna. Ta miƙo hannu ta ce, to ba ni ba. Musu ya bata, hankalinsa ya koma ga kallon da take yi. Fim ɗin yana nuna irin cin amanar da matar gidan take yi wa mijinta ne. Shiru ya yi sannan ya ce, wai bana hana ki kallo a gidan nan ba ne? Sau nawa zan hana ki abu ne kina ki hannu? Ka yi haƙuri, na ga wadda kake hanawa domin sa baya nan shi yasa. Ya ɗan gyaɗa kansa ya ce mata kenan.
Ya ce mata kenan hakan na nufin mata sun ƙure a gun cin amanar mazajensu? Ba ni da yarda kuma ban yarda ba, amma ina matuƙar daraja matata, haka kuma na yarda da matata. Saboda haka duk macen da na amincewa har na aure ta, to ƙarshen yarda na da ita kenan. Kalli yadda Adamu Zango ya amince da matarsa a finna, kuma bai rage ta da komai ba, amma ya kama ta da ƙato a ɗakinsa na sunna. Farida ta yi dariya ta ce, to in taƙaice maka ma ƙaninsa ne, kamar kai da Jabir yadda ka amince masa sai dakata da Allah ya isa. Tsawon da ya daka mata ne sa ta samu nutsuwarta. Ya ce, wallahi ƙarya ne, kada ki sake ki haɗa Jabir da wannan ƙazantar. Wallahi umman Ansar ba zan taɓa yadda cewar Jabir zai min wannan, zai iya aikata wannan ƙazantar ba, kuma ba zan iya jure cin amana daga matata ba. Idan na kama ta da wani, a taƙaice ma kashe ta zan yi, in kashe kaina duk a huta. Farida ta zaro ido, haba daɗi, daɗin Ansar, da Allah ka daina wannan zancen. Insha Allahu hakan ba za ta taɓa faruwa ba, in dai ba ƙaro min kishiya ba kai ba, kuma dan na san ku maza ba ku da amana. Murmushi yayi ya ɗan muskuta ya ce, ai ƙara aure ba cin amana ba ne.
Sunna ce ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, don haka a duk lokacin da mutum ya so ƙaro aure zai yi ne. Ni kaina in na so ƙaro aure zan yi shi ne kaina tsaye. Ki tashi ki ɗora wa su Umma abinci, suna nan tafe yau. Farida ta ɗan yamutsa fuska, ba Ansar za su zo gani ba, ai yana gidan Jabir, za ka ɗauko shi ne? Gyaɗa kai kawai ya ce, eh, yau dai zai dawo gidan. Yana magana yana kallon rigar jikinta ya ce, ni kan kwana biyun nan na ga kina bani mamaki ba kaɗan ba. Ta zaro ido tana duban jikinta, da na yi mai kuma? A'a, baki yi komai ba, yanayin surutun ki ya canza, na san dai kina da son sa ƙananan kaya, amma yanzu shi ma na ga kin rage, kin dawo sa dogayen riguna da manyan kaya. Abin dariya ma yake bani, na ga har da wai atamfa, ko dai an yi miki faɗa a gida ne? Ya mutsa fuska ta yi kamar za ta yi kuka, ba kai ne ka ce min na dinga sa manyan kaya ba? Waro idanunsa ya ce, ni na faɗa miki haka? Rufa mini asiri, ba ruwana, ce miki na yi idan mun yi baƙi ko kuma idan za mu fita, amma ke ma dai kin san idan mu biyu ne, ai na fi son ganin ki da ƙananan kaya don suna miki kyau. Dariya kawai ta yi, shi kuma ya miƙe ce, to bari in fita, zan aiko da yara su kawo miki abin da za a buƙata, ko kuma dai shiga ki rubuto mini in ba su su saya sai su kawo miki. Sale kuma zai ɗauko, zan sa ya ɗauko Ansar. Ya sa hannu aljihu ya ciro biro ya mayar, kuma ya ciro 10,000 ya ce, to gashi nan, idan ba su yi ba sai ki faɗa mini. Ta kalle shi ta karɓa tare da cewar, kana nufin dai ba za ka dawo yanzu ba kenan? Zan dawo mu gaisa mana sai in koma, sai in bar komai a hannunki. Tunda dai kada na mance, yi haƙuri ki rubuto mini. Da sassarfa ta shiga ciki, bata ɓata lokaci ba ta da hannunta ɗauke da farar takarda. Kallonta ya tace, lafiya? Ajiyar zuciya ya ce, a zatona saki na zaki har gabana ya faɗi. Tuntsirewa ta yi da dariya ta ce, haba man, ina kai ina tsoron saki tunda ba ka yi laifi ba. Karɓa ya yi tare da murmushi ya fice yana faɗin sai ya dawo. Limshe ido ta yi, hakan ma ta ji gabanta na wani irin faɗuwa. A ɗaya ɓangare kuwa Alhaji Idi ne zaune da sauran mutane suna tattauna yadda Mahabub ya hana su rawar gaban hantsi. Hajiya Rabi ta ce ta ba da nan da sati guda kowa ya kawo musu shawaran abin yi, don zaman ya ishe ta haka. A haka suka tashi daga mitin ɗin, kowannensu zuciyarsa babu daɗi. Zaune yake a ofis, shi kuwa zuciyarsa sam babu daɗi. Tunanin baiwar Allah nan ne bai dame shi, yana son ya ganta, yana tunanin hanyar da zai bi don ya ganta ya taimaka mata. Shigowan Jabir ne yasa ya ji sanyi. Bayan sun gaisa ya ce, dama daga nan wurinka nake so, ina so mu yi maganan Israt, ka kira ka ji halin da take ciki, ka san abin sai a hankali. Ɗaure fuska ya sannan ya sanya idanunsa cikin na Jabir ya ce, Jabir, wani matsayi zaka zan akan wani matsayi zan kira ta? A matsayinka, a matsayina na kwartonta kamar yadda mahaifinta ya faɗa, ko kuwa? Na yarda na amince ɗan adam ne, kuma ni mutum ne kamar kowa, dole in aikata laifi, sai dai bana aikata manyan laifuka. Jabir, ka sani, ka san halina, ka san ni bana zina, bana shaye-shaye, bana caca, uwa uba bana haɗa Allah da waninsa, wato shirka. To ta yaya za a kira ni a matsayin kwarto? Ka san illan sunan nan kuwa? Jabir ya gama fahimtar sunan kwarton nan ya fi tsaya masa a rai. Ya ce, a'a a'a, kada ka damu da wannan, ka ɗauki yarinyar nan tamkar ƙanwanka ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Dan an ce maka kwarto a kanta bai kamata ka damu ba, in har da gaske taimakonta za ka yi. Jikin Mahabubu ya san ya ce, to me kake so na yi a kanta? Yawwa abokina, ka ci gaba da kiran Nura akan jin halin da take ciki, sannan ka samu lokaci ka cire komai a ranka ka kira ta ka mata nasiha. Insha Allahu za ta ji sauƙi, sannan za ta fahimci har yanzu fa tana da sauran masoya. Mahabub ya jinjina kansa, insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙari na in ga na yi hakan abokina. Daga nan suka ci gaba da hiransu kamar yadda suka saba. Haka suka ci gaba, idan aiki ya yi wa ɗaya sauƙi, Jabir yana fita. Nan take danna lambar Nura, sai dai kwata-kwata bata shiga ba, sai da ya ta addu'a kafin ya kira lambar Muslimat. A lokacin da tana kwance a gadonta, hannunta ɗauke da carbi tana ja, ta ji ƙarar wayanta, hannu ta sa ta ɗauki wayar, sai ta ga bata gane lambar ba saboda sabuwa ce. Shiru ta tana nazari, sai da ta kusa tsinkewa sannan ta ɗauka tare da sallama. Isra, ya kira sunanta.
Ba tare da wata damuwa ba ta amsa tare da yunƙurawa ta zauna tana mamakin yau ita ce Sadauki ya kira ta. Na'am Sadauki, ina wuni? Ya amsa da lafiya lau. Shiru suka yi dukansu, can sai Musulmar ta ce, Sadauki, ina Ansar, ina ka shiga ka manta da ni? Ansar yana nan lafiya kuma babu inda na shiga na barki. Kullum kina raina, tausayinki yana damuna, ina fatan dai baki da wata matsala. Girgiza kai ta ce, babu matsala, domin ina ganin ma baya gari kwana biyu ban gan shi ba, sai dai ina tsoron dawowarsa. Dan Allah ka taimake ni Sadauki, ka raba ni da gidan nan, in ba haka ba wata rana gawata za ka zo ka ɗauka. Shiru yayi da ya ji alamun tana son ta yi kuka, can ya ce, a'a, ba na so kukan nan. Duk yadda nake son raba ku, idan Allah bai kawo lokacin ba ban isa na yi komai a kai ba. Ki ci gaba da addu'a, ni ma ina nan zan taya ki, ina san Allah yana karɓar addu'ar bayansa, yana jinkirtawa ne don kawai ya ga ƙarfin imaninmu. Sake yin alƙawari, ki min alƙawari kar ki yadda ki sake min kukan nan. Insha Allahu ba zan sake ba Sadauki. A haka ya ta lallaɓa ta tare da nasiha mai shiga jiki, ya ajiye wayar yana nazarin kalaman yarinyar. Washe gari tana zaune a falo da hijabinta tana jan tarbi, idanunta akan TV tana kallon tashar Larabawa, ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, bata tashi ba kuma bata yi magana ba. Tunda ba sallama aka yi ba, buɗe ƙofar aka yi, su biyu ne suka shigo, Alhaji Idi ne ke gaba sai wata a bayansa. Sai yanzu ne ta gane fuskar Fidi. Fidi ce tana sanye da ƙananan kaya, wandon ma iya gwiwa ce, ta sa sarƙar ƙafa, rigarta da ta ɗan sauka sai dai ta matse da yawa. Gun zama ta nema ta zauna ta ce, Alhaji mai amarya ustaziya, kai gaskiya fa ka cuci yarinyar nan, yarinyar nan ta yi ƙanƙanta da yawa. Ko da yake ƙila akwai abin da ka gani ne. Alhaji Idi ya tuntsire da dariya ya ce, me na gani? Idan kyau ne ba za a ce tana da shi ba, kin san dai sai an ɗauke ki sau dubu ba a ɗauke ta ba. Fidi ta ɗan wani shu'umin murmushi, haba oga, wannan fa ƙarin wayewa ne kawai, wannan fa ƙarin wayewa kawai take buƙata, inda za ta shiga sahunmu na tabbata sai ta fi ni wayewa. Musulmar da take kafe ta da ido tana tunanin wa ita kenan, wai a haka ita tana ganin ta waye kenan, da wa take mata kama kuma tana tunani. Hiransu ya bata mamaki, a hakan har wani wayewa ce da ita, don tana koyi da Yahudawa. Me take tsinta a cikin wannan wayewar? Wace rana ce irin wannan taɓargazar za ta sanya ta ta haka? Anya ko Fidi tana tunanin lahiranta? Su kansu mazan a yanzu sun tsani duk wata mace da bata da kamun kai. Kallon jikinta ta yi ta sake kallon Fidi, ko kusa ba za a haɗa shigarsu ba. Shigar mutunci tana da daɗi wallahi. Haka riƙo da addini na Allah ya fi komai kwanciyar hankali. Ita har mamaki take a ce wai yau ‘yar musulma ce a haka, kuma mai suna musulma ma bahaushiya. Musulmar ta sake kafe ta da ido ta ga wata miƙa da take yi har sai da ta ga bindiga da ke ƙugunta ta fito. Wato duk sanda za ta ganta sai ta ga wannan bindigar. Karo na biyu kenan da Fidi take shigo mata gida da bindiga. Musulmar dai kallon ta take yi don tana mata kama da wadda ta taɓa gani ko ta sani. Alhaji Idi ya sake yaƙe baki ya ce da ita, to ko zan baki kwangilar wayar min da kanta ne? Murmushi tai tana sake gyara takalminta da yake wani yanayi da kama da na sojoji wadda a gefensa ma wuƙa ne. Ta ce, kai wannan yarinyar bata waye ba ma tana fama da miskilanci bare kuma ta waye. Ai idan yarinyar nan ta waye shi kenan, mu kuma sai dai mu koma gefe da gudu. Alhaji Idi ya wata irin dariya ya ce, Fidi manya, kina wasa da irin baiwar da Allah ya miki kenan fa. Wannan yarinyar bata isa ta baki tsoro ba. Musulmar dai da ta gaji da kallon rainin wayonsu sai kawai ta rintsa idanunta tana roƙon tsari daga mugun nufinsu. Alhaji Idi ya kalle ta ce, na manta ko gaisawa ba ku yi ba, tashi ki kawo mata wani abu mana. Fidi ta miƙe tana gyara zama rigarta ta ce, na gode, ba na buƙatar komai, bar shi kawai zan je in duba yarona. Wannan karon kallonta sosai Musulmar ta yi tare da jan tsaki ta ce a zuciyarta, wannan in har ta haihu da gaske ina tausaya wa yaron nan ba kaɗan ba a rayuwa.
Ubangiji Allah, ga baiwarka nan, ka shiryar da ita da sauran al'umma musulmi. Hakan nan tana jin sha'awar ta yi wa Fidi addu'ar shirya. Tsugunnar da kai kawai ta saboda hawaye da ke ƙoƙarin gangaro mata. Kafin ta ankara har sun fito. Ita dai bata ce musu komai ba. Wai a ce ya mace da bindiga da wuƙa ta yi shiga kamar na aljanu, a hakan kuma wata ce, a hakan kuma muke neman aljanna. Kuka ne ya ƙwace mata, ta ce, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah mun tuba, ka yafe mana laifinmu." Hakan ne ma yasa ta ƙara tsintar kanta da addu'arta a wannan ranar. Ranar Alhamis ta tashi da zazzaɓi, don haka ta fito ko ƙofar gida bata fito ba. Tana fitowa can ta zauna shiru, ɗakin Alhaji Idi ta kafe da ido. Haka kawai sai kawai ta jiran tana son sha'awar leƙa ɗakin. Zargin ɗakin ne ya cika zuciyanta, don haka sai ta kasa yadda da Alhaji Idi. Tana isa mu ta murda ƙofan, tana shiga, babu kowa a falon sai kaya da ta gani a yashi a ƙasa, alamun cire su aka yi. Tana zuwa wani irin numfashi ta riƙa ji da nishi, sai ka ce akuyar da ranta zai fita take ƙoƙarin mutuwa. Jikinta na rawa ta ƙarisa leƙawa ɗakin. Salati ta yi da ƙarfi gami da ihu, ta saki labulen tauna wani irin kuka. Wannan wani irin gida ne na shigo? Menene sunan gidan nan? Menene sunan zaman da take a cikin gidan? Me take tsinta a ciki? Me iyayenta suka hango mata a zamanta na wannan baƙin gidan? Alhaji Idi ne ya fito yana zare idanu. "Ke lafiya?" Kallonsa ta yi cike da takaici, ta ce, "Lafiyan ce ta kawo haka. Allah ya isa tsakanina da kai, macuci azzalumi." Kuka ya ƙwace mata, ta fice da gudu. Da sauri ya bi ta, a falo ya haɗu da ita ta yi tagumi. Ya ɗan tsugunno ya ce, "Ke ba kya jin magana ko? Da kika sa mini ido, ina ruwanki da harkata? Ke idan kina son kwanciyar hankali ma fa da na mahaifinki to kai dakata, ya ishe ka haka malam. Ka tashi ka fice mini daga ido, in dai duniya ce ka je ga ta nan da faɗinta ta ishe ka. Ga azuzuwa nan da dama a cikinta, sai wanda ka ga daman shiga. Akwai ranar da za ka yi da na sani, wadda ranar za ta kasance maka mara amfani a gunka." Ta fice da gudu, cikin sauri ya bi ta a falo ya haɗu da ita, ya ɗan tsugunno. "Lallai ko zan yi maganin ki, ya isa haka malam, ka tashi ka bar ni da abin da ya ishe ni. Ka tashi ka fice min a ido, in dai duniya ce ta ishe ka ai. Akwai ranar da za ka yi da na sani." Tsaki ya ce, "Malama, ba cewa fa yake mini wani wa'azi ba, idan ina abu ki daina sa mini ido, na dai faɗa miki." Daidai lokacin da wayarsa ta yi ƙara ya ɗauka yana dariya ce, "Hajiya Fidi, uwar gida a gun babban ɗan sanda, matar DSP. Eh wallahi. Ina gida, mutumiyar ce ta shigo ta same ni da Murtala, shine fa ta ruɗe mini da kuka da sambatu kamar wata sabuwar kamu. Zan zo yanzu." Ya ajiye wayar ya fice ba tare da ya sake kallon ta ba. A firgice Musulmar ta miƙe, kanta yana sake bugawa. Fidi, matar ɗan sanda, wani DSP? No, ba zai yiwu ba. Shiru ta yi, tabbas ba za ta taɓa ganin, ba ta taɓa ganin Farida ba kan, amma fa tana da tunanin za ta gane ta. San ta fito da sauri ta sake koma ɗakin Alhaji Idi, yana cikin shiryawa ya sake ganin ta a kansa. Wannan karon ma a firgice ya ɗago yana mata masifa ya ce, "Wai menene ke damun ki ne? Ke kan maiya ce, ba za ki fita hanya ta ba ko?" Musulmar ta kalle shi sosai ta ce, "Don Allah Alhaji, ka yi min izini na je gida mana, zan ɗauki wani abu ne." Dariya ya ce, "Yarinya, tun kafin a haife ki aka haife ni, wato in bar ki ki je ki tafi ki je duniya ki faɗa kin ki tona min asiri kin kama ni da wani ko? To baki isa ba, munafuka." Shiru ta yi tana nazari, sannan ta sake cewa, "Wallahi ba abin da zai gane gida ba kenan." Shiru ya yi mata har ta gaji ta fita tana sake-sake a ranta na kan yadda za ta yi cikin wannan lamari. Cakwakiyar hajiyar nan kuwa mai suna wata cikakkiyar hajiya mai suna Hajiya Rabi tana zaune suna fuskantar wasu kujeru waɗanda biyu mace da kuma biyu maza ne da kuma mace ɗaya suke zaune. Sai kuma ɗaya kujerar mai cin mutum ɗaya wacce wata mace ce zaune a kai, tana sanye da gajeren wando da 'yar ƙaramar riga. Da alama wani abu suke tattaunawa mai muhimmanci. Hajiya ta kai kallo ga wacce take zaune ta ɗaya, yanayin fuskanta tana nan Cikin nuna damuwa, don haka ta yi la'akari da yadda jikinta yake a sanye. Hajiyar ta ce, "Haba Fidi, me yasa wata ran kike son ta da hankalinki ne akan abin da bai kai ya kawo ba? Ko fa kin ki kin so, lokaci yana nan zuwa da dole za ku rabu, don babu wata fa'idar zama guri ɗaya kuma da irin wannan mutumi mai tsatsauran ra'ayi." Fidi ta ɗago a zafafe ta ce, "Hajiya Rabi, ya kike irin wannan maganar ne? Akan me da wanne zan ji? To bari ki ji in faɗa miki, idan asiri na ya tonu, zai iya tonuwa, to za a haɗa da ku, domin ina tabbatar miki tonuwar asiri na daidai yake da tonuwar naku asirin. Ya ce, ya kuke so in yi ne? Da wannan yankan zan ji, ko kuwa da nuna kalaman, ko kuwa da munanan kalaman da mijina yake mini zan ji? Me kuke so na yi? To na ji da wannan harkar, ni dai na gaji, ba zan iya ba. Wasu siraran hawaye suka nemi ɓata mata fuska, ta yi saurin goge idanunta, ta sha ta ware idanu akan Hajiya Rabi ta ce, "Kada ki yance, idan mijina Mahabub ya san cewa ni matarsa Farida tsohuwar mai laifi ce, tsohuwar 'yar daba ce, tsohuwar 'yar ta'adda ce, tsohuwar 'yar fashi ce, na tabbata ba zai taɓa kallon soyayyar mu ba, ba zai taɓa yafe mini ba, ba zai dube ni matsayin uwar ɗansa da ya fi so fiye da kowa ba. Zai tsane ni ne da kansa, kuma zai ɗauki mummunan mataki a kaina, da kansa zai kashe ni, zai kuma wulaƙanta ni. Zan bar shi a cikin tsoron mata, zan sa Mahabub ya daina yadda da duk wata 'ya mace a duniya. Bari ku ji abin da ba ku sani ba, iyayen Mahabub ba su da babu wacce bayan iyayensa babu wadda ya amince da ita, ya yarda da ita kamar ni. Me kuke tsammani zai faru daidai lokacin da Mahabub ya kama ni da laifuka mafi muni a zamana da shi? Na san halin Mahabub, na san zuciyarsa." Daga littafin Mafarin Lamarin kenan. Na san halin Mahabub, na san zuciyarsa, ba zan ɓoye muku ba, na yi da na sanin shigowa rayuwarsa. Idan har ya kama mu, ina tabbatar muku ba zai taɓa rage mana ba. Ya kamata ku dubi uzurina, mu san yadda za mu yi mu bar rayuwar Mahabub. Tun wuri mu bar rayuwar mutumin nan. Mu ne fa muka kashe masa ƙanwa, wadda ko jiya sai da ya mafarkin yarinyar nan. Yarinyar da har yau ta kasa barin zuciyarsa, yarinyar da har gobe bai daina ikirarin ɗaukar fansa ga waɗanda suka aikata mata haka ba. A cewar sama, ko babansa ne in ya kama da wannan laifi ba zai ɗaga masa ƙafa ba. Ku dubi girman mahaifinsa fa a gunsa, yadda yake ganin girmansa, wadda duk wannan sirri naki ne Hajiya. Son duniya ya makantar da ke, ya hana ki tunowa waye DSP Mahabub. Ke burinki ki samu kuɗi. Hajiya, kun sa ni a cikin damuwa, kun sa ni a cikin da na sani. Kuma ni gaskiya ina son mijina, amma a shirye nake da duk matakin da za a ɗauka a kansa don kawai in tsira da mutuncina a gunsa. Wace ce ke wacce ake kira da Hajiya ta ɗago ta ce, lallai kam dole ne in kashe ƙanwarsa, tunda ya nuna yana da taurin kai, ya ba mu wuya. Kuma ina nan akan bakana, in har Mahabub bai fito min da diamond ɗin mijina Ma'aruf ba, zan ci gaba da illata shi, don diamond ɗin nan shine kaɗai yanzu a raina. Wallahi ba zan risina ba har sai Mahabub ya fito da diamond ɗin nan. Fidi ta ja tsaki ta ce, to in dai kuwa haka ne, kina tare da babban damuwa. Ni dai na gaya miki na gaji da wahala. Kullum ina ƙunshi a wuri guda, ci gaban da muke samu ta tsaya ta. Alhaji Idi ya ɗan muskuɗa ya ce, maganganun Fidi suna nan a bisa hanya na gaskiya. Hajiya, kina da taurin kai da yawa, kuma kina sane kina zaune a gefe guda. Ba kowace mace sai zaki sa ta aikin da Fidi take yi ta aikata ba har ta yi ciki ta yi cikin sauƙi. Idan za mu tashi mu nema, mu tashi mu nema. Idan kuma zama za mu yi muna jiran diamond, to shi kenan mu zauna. Ɗaya daga cikinsu ya ce, ina ganin Garki za mu koma a ranar kasuwan nan, akwai samu sosai, tunda shi Mahabub ɗin ba ruwansa da gun, ba a ƙarƙashinsa yake ba. Amira ta ɗago ta ce, haka za a yi fa, zai fi mana sauƙi don gun yana da ƙarancin tsaro. Fidi ta gyaɗa kai. Hajiya Rabi ta ce, to sai mu fara shirya kayan aiki, amma fa ko Mahabub shine bakin wuta, sai na karɓi diamond ɗin nan, shine sai na nuna wa Ma'aruf ba iri na ake yi wa haka ba. Fidi ta ƙare wa Hajiya kallo, ta ƙare wa kayan jikin Hajiya Rabi kallo, tana sanye da wani irin wando wadda ya sake fito da munin jikinta, kanta ya sha wani attach, ga wani farce da ta sa. Don haka
Kumban nan nata suka ƙara tsawo, sai dai yatsunta duka zobunan gol ne a jiki masu sheƙi, sai sheƙi suke zuba. Bata san masan da ta saki wani dogon tsaki a fili ba, ta ce, "Hajiya, kina da ban dariya." Daidai nan wayar Fidi ta fara fidda wani kiɗa. Cikin sauri ta ɗauka tana musu alamu da su yi shiru. Sai da ta gama wayar ta ce, "To ai gashi nan zuwa, yana zuwa ɗauka ta yanzu. Zan yi ta fama da ƙatuwar hijabi." Hajiya Rabi ta yi dariya ta ce, "Matar ustaz kenan, ina ma zai zo ya same ki da wannan gajeren wandon, ga kuma gwangwanin shisha a gabanki, lallai da na sha kallo." Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya. Fidi ta ce, "Kai Mahabub, akwai wayo. Kin san fa ranar da muka shiga gidan Alhaji Lukman, ƙamshin turarensa ne ya sa na gano shi, ya tona masa asiri. Sai ‘yar kyamaransa wadda na san da ita, wacce dama na san yana aiki da ita. Wai da a ce ya kama mu da yanzu duniya ta ɗauka. Ɗan sanda mai adalci da son bauta wa ƙasarsa ya auri ‘yar fashi." Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya. Amira ta ce, "To ai da muka je gidanku yi masa barazana, a tunaninsa ke ce. Baki ga yadda ya kasa sukuni ba. Ni fa wallahi Hajiya, da ni nake da matsayin Fidi, da tuni an wuce gun Mahabub ɗin banza." Fidi ta taɓe baki ta ce, Lallai kam, wa ya faɗa miki Mahabub yana bin irin ku? To ni kaina ba ni da kyau, kuma da ba don kyan da nake da shi ba da ba zai kalle ni ba. Sannan da bai same ni a matsayin budurwa ba, da ba na tunanin za mu kawo war haka. Ke me kika taka da har zaki ga daren Mahabub ɗin banza? Ke baki da kyau, kalli fuskarki, wasu irin kuraje da suka zo suka addabe ki. Mata masu aji sun kasa cin nasara a kansa bare ke. Ki bi a hankali. Amira ta ce, "Ba na son rainin wayo, da an yi magana sai ku ce wai ko kuna da kyau. To waye bai da kyau?" Fidi ta sa wani malalacin murmushi ta ce, "A'a Amira, magana ta gaskiya dai baki da kyau a faɗe ta, don ina mijina ma zai kalle ki?" Ɗakin dai babu wadda ya tanka musu har Fidi ta gama shirin ta tsaf, sannan ta ce, "Wai ya za a yi sabon sabon tabon nan ya bar jikina ne? Mahabub fa yana masifa kan manyan kayan da nake sakawa yanzu a cikin gida." Hajiya Rabi ta yi shiru sannan ta ce, "Sai na tambaya zan ji. Amma Fidi, kin san yanzu aikin ki zai fara daga nan, sai ki koma ki zauna ki bar mu da sauran. Garki za ki je ki dubo mana matsalar gun. Da zarar mijinki ya fita ke ma za ki fice." Fidi ta gyaɗa kai ta ce, "Insha Allah zan yi hakan." Ta ɗauki jakarta daidai lokacin da kiran Mahabub ya sake shigowa ta ce, "Sai an jiman ku." Amira ta bi ta da harara tana kallonta, ita ko kallonta ba ta yi ba ta ce. A zaune ta same shi ya kifa kai da steering mota yana sauraron wa'azin Sheikh Kabir Gombe. Da sallama ta shigo ta ƙare masa kallo ta ce, "Lafiya na ganka a wani yanayi?" Girgiza kai yayi, "Lafiya laukin sun yanayin gurin aikin namu ne sai a hankali." Ya su Rabi? Ta amsa da lafiya lau. Ta ɗan muskuta ta ce, "Ya jikin Salis ɗin?" Ya amsa, "Jiki da sauƙi." Ta ce, "To wai yaushe zaka kai ni in gaida shi ne?" Juyowa yayi yana mata wani irin mugun kallo wadda ya sa bakinta ta yi shiru ta ja baki. Can kuma ta sake jefo masa wani tambayar, "Abban Ansar, ko yanzu ina Ma'aruf yake ne? Ko har yanzu baka same shi ba?" Ajiyar zuciya ya ce, "Har kullum ina mamaki wasu maza. Ma'aruf yana bani mamaki, ta yaya zan auri mace ne ta koma ita take ita ce mijin ni ce matar? Kamar Ma'aruf zan zauna wata tana juya ni? Mun yi magana da shi baya ƙasar saboda tsoron matarsa, inda ma ya gode wa Allah bai haɗa jini da ita ba ta fannin haihuwa, da ta cutar da shi da yawa. Kin san babu abu mai cin rai a duniyan nan kamar ka samu haihuwa da matar da bata kasance na ƙwarai ba." Da dariya Farida ta yi ta ce, "Lallai kam, haba daɗi, idan an yi niyyar juya ka fa tsaf za a juya ka. Ni nan da na yi niyyar juya ka zan juya ka, sai dai kawai ina tsoron Allah ne." Shi ma murmushi ya kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "To ki kalle ni da kyau, ba alfahari nake yi ba. Idan za a kawo mini irin ku irin ku mota guda, ba ku isa ku juya ni ba. Ke dai kawai ki bar cika baki don kin ga ina manne miki kamar jaka." Farida ta taɓe ta riƙe baki tare da cewar, "Tabɗi, kai ɗin ne kake manne mini, mutumin da ganin ka ma wani lokaci wuya yake min." Bai ce komai bai karya kwana ya shiga gidansa. Maganar da Farida ta jefe shi da shi ne yasa ya canza fuska lokaci guda kamar ba shi yake murmushi yanzu ba. Ta ce, "Daɗin Ansar kenan."
Don Allah ka kai ni na duba Salisu, tausayinsa kawai nake ji. A daidai nan ne ya fakin ƙofar gidansa yana mamakin irin shishshigi na Farida da take masa akan aikinsa. Kallon ta ya ce, na sha faɗa miki ki fita harkar aikina. Duk wani abin da zai zama na aikina ne ba ke ba shi, ki kiyaye shi, ki kiyaye shiga abin da babu ruwanki a ciki. In ba haka ba za mu dinga samun matsala. Ina ruwanki ne ma da zuwa da gaida Salisu, dole ne sai kin gaishe shi? Ficewa ya daga motar ba tare da ya jira mai za ta ce ba. Tsaki ya ja a zuciyarta ta ce, ni kuwa nake tare da ruwa akan Salisu, kuma sai na isa gare shi, na da nufina a kansa. A zaune ta same shi a falon, don haka sai ta ɗan kalle shi ta ce, ka yi haƙuri idan ranka ya ɓaci. Murmushi ya yi mai ƙuna, yana ƙaunar matarsa, ya kula yin tambaya akan abin da babu ruwanta tamkar jinin jikinta yake, don haka idan ba ta yi ba hankalinta baya kwanciya. Ban yi fushi da ke ba, ki je ki haɗa min tea in sha. Ta ɓata fuska ta ce, don Allah to yau ka fita da mu, mu je mu ɗan sha ice cream mana. Ya gyaɗa kai, za a yi yadda kike so gimbiya. Da gudu ta fice kamar ƙaramar yarinya, har yanzu mamakin manyan kayan da take sawa yake yi. Dole ne ya kawar da wannan tunanin ya ci gaba da kallonsa. Tunda Alhaji Idi ya koma Garki, suka koma da fashi, wuri ya sake lalacewa, ya zamanto mutane suna cikin wani hali, daga ciki kuwa har da aminin mahaifin Mahabub, Malam Mustapha. Shi kam sun sha kwashe masa kuɗaɗe da zarar ya je kasuwa da su. Wannan sabon al'amari ne ya tashi har kullum mutanen yankin. Gashi shi kansu 'yan sandan ba wasu jarumai ba ne, bare har su iya yaƙi da mutanen waɗanda suke tafe da muggan makamai. Wannan tashin hankali ne ya sa kowa ka gani yana kuka da halin da ake ciki da kuma yadda hali gwamnatin nan ta yi ko in kula da su. Kai, saboda masifar sata da aka addabi mutanen ma, masu kuɗi dole suka haƙura da kasuwancinsu suka bar garin gaba ɗaya, wasu kuma suka daina fita kasuwar. Mahabub ne ya tsaya yana kaiwa komo, tuni zufa ya gama jiƙa masa gaban riga, gani yake ofis ɗin nan ta zama masa tamkar kabari. Anya ko zai iya ba zai ajiye uniform ɗin nan nasa ba? Me yasa za a yi masa haka? Jabir ne ya shigo ofis ɗin a rikice, daman ya san za a yi haka, amma sai ya nuna bai san komai ba, ce, me ke faruwa ne na ganka a haka? Mahabub ya ɗago da idanunsa waɗanda suka canza ya ce, Jabir, a haka zan ci gaba da rayuwa? Jabir, yaushe za a dinga mini, ta ya za a dinga mini transfer haka bayan kowa ya san ba ni da burin da ya wuce in ga na kama mutanen da suka kashe min ƙanwata. Na ɗauki fansa da hannuna saboda gwamnatinmu ta kasance mara tausayi da adalci. Sai a ɗaga ni nan a kai ni nan, wai yanzu an kai ni Garki, in ci me a cikin Garki? Me kake tunanin zan ce wa iyalaina da na yi musu alkawari zan ajiye aikina mu ci gaba da rayuwa tare? Jabir, na daɗe da tsanar wannan aiki da nake yi tun ba yau ba. Aikin 'yan sanda saboda ƙanwata ce kawai nake yi, shi ya hana ni ajiye aikin. Saboda ina so na yi hukunci da kaina ba sai na miƙa ma wasu ba. Yanzu kuma an sake ɗauka na daga nan an tura ni wai wani Garki. Ni da nake tunanin zan iya ɗaukar fansa. Jabir, ya zan yi? Ya zan yi in tafi in bar Isra? Me zan faɗa wa Farida ta fahimce ni? Wa zai kula min da iyalaina da iyayena da suke cikin tsoro? Kada burina ya sa a samu bari na wurin ya sa a samu kafar da za a illata min su. Jabir yana gama fahimtar Mahabub yana cewa wani hali ya dafa shi ya ce, ka kwantar da hankalinka abokina, na fahimci matsalarka kuma na fahimci damuwarka. Na ji daɗi ƙwarai da aka kai ka Garki, don na san iyayenmu za su daina kuka, talakawanmu za su yi dariya. Na daɗe ina tausayawa mazauna garin Garki domin suna matuƙar buƙatar taimakonmu. Aikin 'yan sanda kuma kai ka san ya gaji haka, kuma ina tunanin 'yan fashin da suke addabar mu a nan su suka koma Garki. Ka je ka nemi addu'ar iyaye kawai, na tabbata za ka daina damuwa. Sannan kuma daga nan zuwa Garki ba nisa gare ta ba. A duk sanda ka ga dama za ka je ka dawo. Maganar Muslimar da matarka da iyayenmu ka bar su a hannuna, ka bar su amana a gona, zan ba su kulawa tamkar kana nan. Jinin ƙanwar mu kuwa ina tabbatar maka yana nan a jikina, ba zai taɓa tashi ba a banza. Ka kwantar da hankalinka, ka je ka lallaɓi Farida, ka samu kanta. Nan da yaushe za ka tafi? Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, ba zai wuce sati 2 ba.
Zama suka yi suna tattaunawa. A gajiye ya dawo gida, sai dai kwata-kwata babu walwala a fuskansa. Farida tana lura da shi, sai dai bata ce masa komai ba. Tun da ya yi wanka bai sake fita ba, hakan suka yi ta zama kamar kurame. Sai da ta gaji ta ce, "Ba ka jin daɗi ne?" Ya ce, "A'a, yanayin garin ne kawai nake jin sa wani iri wani yini." Sakin fuskan sai yana ɗan janta da hira, bata kawo komai a ranta ba sai da suka zo kwanciya ta ce, "Gaskiya Daddy, a dawo min da Ansar, na gaji da zama ni kaɗai." "Ok, gobe za a ɗauko shi." Amsar da ya bata ne ya matuƙar bata mamaki, ta yi zaton zai rufe ta da faɗa. Shiru ta cikin dare, ji ta yana tashinta da ta tuna da halin maza, idan kaga suna kulawa da kai suna tsoron ka, to babu shakka aure suke son ƙarawa. Tana tunawa da haka ta tashi a gigice, wadda abin har ya bashi mamaki. Ta miƙe ta zauna ta ce, "Lafiya?" Shiru yayi kafin ya fara magana. "Farida, na san kina ƙoƙari kuma kin yi ƙoƙari wajen zama da ni da halayyata. Kin jure kuma ba kaɗan ba, don haka ina jinjina miki. Abin da zan faɗa miki yanzu, don Allah kar ya tayar miki da hankali. Ina so ki min kyakkyawar fahimta, ba laifina ba ne." Ji ta yi kamar ya watsa mata tafasasshen ruwan zafi a zuciyarta. Cikin sauri ta dakatar da shi, "Da Allah dakata. Dan dama tun da na ji yana faɗin haka zai iya ƙara aure." Ta yi zaton ranar ne ta kusa zuwa, ashe kuwa a wannan baƙin daren zai mata mugun albishir. Cikin bushewar ido ta ce, "Ya ishe ka mayaudari, ni zaka yaudara, ni zaka cuta, ni zaka zo mini da zancen na banza, zaka zo min da baƙin baki akan zaka ƙara aure? To sai da na gama shan wahala da kai, ina murna lokaci yayi da zan zauna da mijina in huta, shine zaka bari wata ta shiga rayuwarka? Mahabub, ka cuce ni. Ka samu ma'adana ka adana kalaman yaudaranka, ba za su taɓa tasiri a zuciyar Farida ba. Tunda na ga kana lallaɓa ni na sha jinin jikina, na gaji da zama da kai, sai dai ka zaɓa ko ni ko ita." Ta miƙe fu za ta fita, yayin da nima na tattara ko matsayina na gefe don ganin me ke shirin faruwa. Don haka zan je gefe na bar su na ga me ke shirin faruwa. Duk abin da take tafiya za dai ku ji a littafinmu na gaba, littafin Mafarin Al'amarin, littafin Tima Ɗan Borno. Sai mun haɗu a ci gaban labarin don jin yadda za ta kasance. A sha ruwa lafiya.